الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau muna 17 ga watan 3 2020. Za mu gabatar da karatu insha Allahu ta'ala a wannan dare a wannan babban masallaci na wannan anguwa mai albarka, anguwan Kobi a cikin garin Bauchi da kewayenta. Insha Allahu jama'a, kowa ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, yau za mu ɗauko wata gireda wanda kwana ta yi watanni tana hutawa. Dalili kuwa saboda maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi mana ca akan abun da ba da haƙƙinmu ba, ba kuma da haƙƙin addinin musulunci ba. Wannan ɓangarori, kamar yadda aka faɗa, ɓangarori ne guda biyu, amma kafin mu shiga cikin waɗannan bayanai gaba ɗaya, za mu roƙi Sheikh Musa Rijalul Faida Al-Ibrahimiyya ya zo ya gabatar mana da addu'a a taƙaice insha Allah. Rijalul Faida sai a hanzarta insha Allah ta'ala domin a gabatar mana da addu'a kafin mu fara komai insha Allah.
Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. Allah ya taimaki wayannan matasa namu. Allah ya karfafe su albarka annabi. Allah ya ƙara musu kuzari da himma. Ubangijin Allah ya kare su da kariyansa. Allah kuma ya ɗora su akan wannan jabberin bawa fajiri zindiki. Allah ya taimake su akan wannan zindiki. Allah ya karya shi, Allah ya karya lamarinsa, Allah ya ƙara tona asirinsa albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya karfafi su Shehu Abul Fatahi, su Shehu Hadi, da duk wanda suka tsaya akan wannan lamari na bayyana gaskiya da kuma karya ƙarya. Ubangijin Allah ya musu jagora. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam da mujizozinsa, albarkan Shehu Tijjani da karamominsa, albarkan Shehu Ibrahim da faidarsa, albarkan Alkur'ani da ayoyinta. Ala ayyuhal mamduhu ya afdalal wara, wa ya ayyuhal mahmudu zal hamdi wal liwa, bi sirrika bizzatil aliyyati bismiha wa birrusuli wal baitil harami wa bil qura jami'an wa bizzikril hakimi wa alihi, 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 wa bil asma'i wan najmi was sana. Da'awtu li nafsi summa ummi wa walidi wa sabi wa ababi wa ali wa man qara hudan wajadan ilman wa rizqan wa rif'atan wa amnan wa imanan yazidu ila al-ukhra wa taqwan wa zuhudan wa tila'an wa hikmatan, wa taqwan wa zuhudan wa tila'an wa hikmatan wa afiyatan ba'da al-inabati lil maula. Zid al-ilma fina wakfina sharra jumlatan wa sumna jami'an an gururi wa an hawa. Zid al-ilma fina wakfina sharra jumlatan wa sumna jami'an an gururi wa an hawa. Zid al-ilma fina wakfina sharra jumlatan wa sumna jami'an an gururi wa an hawa. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لنا باب كل خير فتحته لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وبجاه الخاتم لمن سبق أختم لنا بخاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وبجاه ناصر الحق بالحق انصرنا على جميع أعداء نصر الذي قيل لهم قالوا أتتخذون هزوا قال أعوذ بالله. وبجاه هادي إلى صراطك المستقيم اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahu Akbar. Rijalul Faida, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan addu'a Allah ya karɓa mana. A gurguje za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibanmu na Baraya Baban Takko Academic, zai karanta mana ayoyi a taƙaice na Alkur'ani mai girma. Khalifa Aliyu yana kusa, sai ya yi sauri ya iso insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah ya saka wa Khalifa da wannan ayoyi. Allah ya saka masa da alkhairi. Da yake muna recording da bidiyo, muna so a dinga yi a taƙaice saboda abun yana yin nauyi. To saboda haka za mu miƙa abun magana zuwa ga Malam Zakari wanda ya zo daga Plateau State, kuma saboda wannan zama ya kawo shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Da haka za mu bashi zai karanta mana baitoci alal aƙalli ko huɗu ko biyar na Maulana Shehu Ibrahim Nyass.
Lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هدية منا إليك يا رسول الله. Sai amsa. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
إذا مكروا مكرا كفيت بذكره.
لا إله إلا الله.
إذا مكروا مكرا كفيت بذكره.
لا إله إلا الله.
وإن مرض يعلو ففيه شفائي.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي.
لا إله إلا الله.
فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي.
لا إله إلا الله.
فلا حبيب الله ما الغير ما وما.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
فإن تسألوني عن حبيبي ومذهبي.
لا إله إلا الله.
فإن تسألوني عن حبيبي ومذهبي.
لا إله إلا الله.
جوابي رسول الله حين أجيب.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
أيا ناس خلوا الهزل وقفوا محمدا.
لا إله إلا الله.
أيا ناس خلوا الهزل وقفوا محمدا.
لا إله إلا الله.
لا تروا للدهر جد برائي.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
أيا ناس خلوا الهزل وقفوا محمدا.
لا إله إلا الله.
أيا ناس خلوا الهزل وقفوا محمدا.
لا إله إلا الله.
وإلا تروا الدهر جد برائي.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Wannan shine Shehu Ibrahim. Allah yana matsayinsa na Allah, manzon Allah yana matsayinsa na manzon Allah, Shehu yana matsayinsa na Shehu Ibrahim. Wannan haka take. Abin da ya tara mu a wannan wuri mai albarka a yau, wato makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, internal and external, dukkansu guda biyu sun yi dafifi wajen mana sharri mu 'yan Tijaniya. Tunaninsu shine target. Target din shine suna recruiting na wasu yara, sai su sa wannan yaran ba a san suwaye ba, daga ina suke, su faɗi mugayen maganganu akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da kayan aiki. Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani ya ɗora mu akan kitabu wa sunna. Maulanmu Shehu Ibrahim ya ɗora mu kitabu wa sunna. Makiya manzon Allah suka ce sam, dole sai mun muku baƙin fenti da waɗannan yara. To alhamdulillah, ɓangarorin sun yi ta maganganu kala-kala. Abinda yake tafiya a yanzu presently, mun raba abun zuwa kashi biyu. Akwai waɗanda su gaba ɗaya alifin ba'un ne suke akan abin da ya shafi tasawuf, su ne 'yan Izala. Sun yi magana, Dukkan wanda ya ji kaset ɗin da 'yan Izala suka yi gaba ɗaya, ba wanda ba mu ji ba. Wanda ya san kaset ɗin da muka yi na Sufi sai Sufi, ya koma ya karanta, akwai magani a ciki. Don haka babu wani need mu sake musu wani kaset. Yau abin da za mu yi magana kai shine akwai Abdul Jabberun. Wannan Abdul Jabberun ɗin ya yi ta abubuwa kala-kala akan abin da ya shafi Shehu Ibrahim. Babban abin da ba su gane ba, sharri baya tada addini, sharri baya gina addini. Muna ba su sako da 'yan Izala da Jabberawa da 'yan kogon nan gaba ɗaya su san cewa sharri baya gina addini. Zagin Maulana Shehu Ibrahim ba zai tsinana muku komai ba. Wannan yara da kuke sawa suna yi waɗannan abubuwa da sunan ɗariƙar Tijjaniya, mun san sharri ne. Kuma har yau muna ta'addi, idan akwai wanda ya isa ya nuna wurin da Shehu ya ce shi Allah ne, ya fito, ko shi ɗan waye shi. Ya fito ya nuna, ba ya dinga ɗauko kurafa na Isra'ila yana ƙarya ba. Ya fito ya nuna inda Shehu ya faɗa, shine bashin da muke bin su da 'yan Izala da Jabberawa gaba ɗaya. Don haka yau ga Maulana Shehu Abul Fatih Assani Attijani ya shirya gireda. Wannan gireda muna so, dama an riga da an yi, an yi, an yi. To amma abin da yake faruwa, ya shigo ta wata hanya bayan sharrori da ya dinga haɗawa. Sannan za mu biya mai karatu in Allah yadda zai gane. Idan shi wawa ne, masu jinsa fa ba wawaye ba ne. Za mu nuna masa yau lalle ga yadda ake karatu, kuma za mu nuna masa Shehu Ibrahim yana nan a Shehu Ibrahim. Dukkan wani sharrin da za su hada su gane, idan har mutum zai iya wani abu, ya ɗauko littattafan Shehu Ibrahim ya nuna mana kuskure a ciki, shi muke nema. Wallahi in ya tabbata gyara ne za mu gyara, in ya tabbata gyara ne za mu gyara, amma har yau ba a samu ɗan da zai iya nunawa ba. Don haka kowa ya ce Allahu Akbar. Za mu miƙa abin magana zuwa ga Shehu Abul Fatai Assani a Tijani, zai gaya mana dukkan abubuwan da shi wannan jabberi yake tafiya a kansa. Wancan kuma 'yan Izala, dukkan wancan kasa da nake gaya muku, kowa ya koma ya duba Sufi sai Sufi, zai ji bayani dalla-dalla, da na Rabi'u da na Murtala da na waye, duk wannan ba su kai mu musu kaset ba tukuna. Mun sa musu jallayi, amma su jira in sun shiga gonanmu da kyau, za mu nuna musu karatu insha Allah. Haka Shehu Abul Fatai, falyatafaddal mashkuran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المكتوم مولانا السيد أحمد التجاني، وعن وارثه على التحقيق بلا نزاع مولانا وقدوتنا صاحب الفيضة من مطلع الشمس إلى مغربها المسمى بالحاج إبراهيم إنياس الكولخي رضي الله عنه. Alhamdulillahi, manya-manyan masoya Annabi Muhammadu da suka tun daga kan shi Shehul Hadi, kakakin faira. Duk lokacin da kuka ji faira ta yi amoto da muryarsa, muna da kakakin faira a Jos, Shehu Malam Harisu, ga na Bauchi Shehul Hadi, da irin su Rijalul Faidati, Rijalul Faidat Tijaniya, da irin su Shehu Muhammadul Amin, ga su Malam Yusuf, ga 'yan uwa wanda takanas ta Kano daga Jos yau yayi suka taso Suka zo don halartar wannan majalisi domin kare alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan yan uwa masoya annabi da suke nan, ba sai na kama sunan kowa ba, duk wanda yake nan cikakken masoyin manzo Allah ne. A kamar yadda kuka ga sanarwa a ƙarƙashin wannan mu'assasa mai albarka, Mu'assasatul Anwar, wato Mu'assasatu Anwar Tariqati Tijaniya wal Faidatul Ibrahimiyya fil Qarratil Ifriqiyya. Wannan mu'assasa da ta saba kai hari wa masu yin kwantan ɓauna don taɓa annabi ko don taɓa bayin Allah, da kuma waɗanda in sun jefo nukiliyansu zai nufi hadarar manzo Allah ta yi banga-banga ta kare, da in sun jefo nukiliya zai taɓa sahabban annabi ko zai taɓa manya-manyan waliyai irin su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, mu'assasa za ta yi banga-banga ta kare. To sanarwa ya riske ku cewa zaman nan na yau zaman kotu ne. Zaman kotu ne za mu yi, kuma in Allah ya yarda wannan kujera na alƙalanci zai yi ƙoƙari ya yi adalci, iya adalci. Bata More ya yi gaɗarasa, ya faɗi maganganu tare da cewan waɗansu abubuwa da suka faru ya kawar da kai akan duk shafan da muka yi mai, shafi muleran da muka yi mai. To dama an baku ƴan uwa suna bi, in ba ku manta ba mun faɗa. Abu ne ya faru a Kano. Wannan abu da ya faru a Kano, aka samu wani fajiri fasikin mutum wanda ya fita daga musulunci, musulunci yayi nan yayi nan. Wannan bawan Allah, Allah ya tsine mai albarka, ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi. Sai aka samu miyagu karnuka waɗanda ba Annabi Muhammadu ba ne a gabansu, burinsu wani kishi da suke da shi a zuciyarsu, kishin ruwan taɓa alfarmar Shehu Ibrahim, sai suka fake da wannan abin don su kai wa Shehu Ibrahim hari. To dama mun ja layi, an ce dama fa zakir fa inna zikra tanfa'ul wa ma kunna mu'azzibina hatta
nab'asa rasula.
Mun yi gargaɗi muka ce duk wanda ya taɓa Shehu Ibrahim ba tare da wani dalili kwakwara ba, baka ciro a cikin littafin Shehu Ibrahim gurin da ya ce a taɓa Allah ko a taɓa manzo Allah ba, ka zo ka taɓa Shehu Ibrahim, to ka shirya, na rantse da Allah sai mun ɓarza shehinka. Bayan mun ɓarza shehinka, kai kuma sai mun rugurguza ka ta yadda ba za ka gane Shehu Ibrahim. Wannan yaro Abdul Jabberun bai ji ƙaraurawan da muka kaɗa mai ba, sai ya je ya ce shi bai yadda ba, sai ya fito sai ya yi maganganu. To ba damuwa, maganganun da ka yi mun naɗo maganganunsa gaba ɗaya, yanzu za mu sa su a sikeli, za mu caje su. Idan yana da lauya, lauyansa ya zo ya ƙwace shi yanzu. Idan kujeran alƙalanci na hau. Abin da ya faru, in ba ku manta ba, bayan mun mai karatu na kusan minti 40 da muka yi mai, a ciki muka gwada cewa da shi da ɗan hakika matsayinsu ɗaya ne. Ɗan hakikan da yake zagin Sayyidina Rasulullahi, na rantse da Allah bayi da maraba da Abdul Jabberu. Kai ta wani guri gwanda ɗan hakika akan Abdul Jabberu. Saboda me? Abdul Jabberu ƙararra yake fitowa ya zagi Annabi Muhammadu kuma ya ba wa zagin kariya. Shi kuma wancan yana zagi yana tsoro. Don haka wa ya fi illa? Wannan Abdul Jabberun da yake kuma kiran jama'a akan zagin da yake yi. To zagin da muka danna mai, yayi zagi a nan yayi, sai ya ce a shi zai fito ya bada kariya, duk da cewa a cikin abubuwa uku da muka danna mai na zage-zagen da yayi wa Annabi, abu ɗaya ya iya bawa, ya ɗan iya taɓawa, wai ya bashi kariya. Shi ma yanzu za mu sa gireda mu niƙe shi. Zai gane cewa ƙarya yake. Wannan kafircin na zagin Annabi da aka manna mai tana nan a goshinsa, tana nan standard har sai lokacin da ya ce astaghfirullah, na tuba, na janye. Amma matuƙar ya ci gaba da faɗan wannan abin, yana nan a tataccen arne original, ba photocopy ba, tatacce. Wannan shine magana ta gaskiya, yana nan a tataccen arne. Da haka yanzu kamar yadda kuka sani, mu ba ma hukunta mutum da ƙila wakala, mu'assasa ba ta haka. Duk wani mutum da aka ce ya ce, sai mun danna muku ya ce sannan mu hukunta shi. Haka ne? To yanzu akwai danna danna za mu danna shi. Bayan waɗancan zagin da ya yi mun rufa mai asiri, yanzu za mu fito da sababbin zage-zagensa za mu danna muku, wanda cin mutunci ne. Duk wanda ya gaya wa Annabi muna faɗa, ko shi ne wa, ko.
Kowace ce babarsa, kowane ne babansa, ya zama tacaccen arne. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu za mu fito da shi, sai mun danna ya faɗa, sannan sai mu yi mishi hukunci. Yawa, saboda kar wani ya zo ya ce ba mu yi adalci ba, ba mu yi kaza ba. Kuma amsar da ka bayar a wancan, wai yana yi, ya ce wai bidiyon da na yi an dan sake wani abu. Na ji wani ya je ya yanke bidiyo na kana magana. Baka ji komai ba, yanzu zaka ji bayani insha Allah. Wannan shine abu na farko da nake so jama'a su fahimta. Nukuda ta ɗaya da nake so a gurguje, saboda ba ma son abu yayi tsayi mu sake mutane kowa ya tafi ya je ya huta. Abu na farko shine mutane da dama suna kiran mu, musamman 'yan Tijjaniya ɓangarori uku, mutanenmu 'yan Tijjaniya, 'yan faira, da mutane 'yan Ƙadiriya waɗanda suke ba sa tare da Abdul Jabbar, da mutane waɗanda kuma 'yan kogon ne suna tare da Abdul Jabbar amma masu sauƙin ra'ayi, masu hankali. Dan ka san ita alaman bin Abdul Jabbar, duk wanda kaga yana bin Abdul Jabbar, in dai yana bin ɗan tamora ne, ina rantse maka da Allah ka bincika sai kaga uwarsa ta yi mai baki ko ubansa. Babu wani mutum mai ilimi mai hankali da zai bi wannan dabban, wallahi babu. Ka tabbatar akwai bakin iyaye akan mai bin sa, dan za ku ji yana faɗa a cikin surutansa kullum, ana sa iyaye suna zuwa suna janye 'ya'yansu daga gabana. Wani uba ne in ya san alkhairi ne zai janye ɗansa? Sai in ya fahimci sharri ne. Haka ne? To abinda masu kira daga cikin Tijjanawa suna da Allah in an zo raddi kar a yi zafi, kar a yi kaza. To gaskiya ni ina ganin billahi lazi ko kankara zaka sa zuciyata ta zama, ni ban san yadda dai ka saba jin raddin nan haka zaka ji. Yadda ka saba ji, ka rufe kun, ka daure kawai ka ji. Kawai magana ta gaskiya ke cewa a yi haƙuri kar mu taɓa shehunansu, su suka taɓa namu. Duk wanda ya goga wa Shehu mu sai mun goga wa shehunsa. Muna tsoron su ne? Ba ma tsoron su. Ko shehun nan nasu ma ba ma tsoron su, saboda muna tare da Shehu Ibrahim. Ballantana wani yaro Abdul Jabberu, duk wanda ya mana kankara sai mun bai ne kai na ƙarfe za mu bai ba. Wannan shine zancen gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye, kar mu zalunce ku. Yawwa, amma a nan saboda in kwantarwa da 'yan uwa hankali su sani ka'ida, yanzu kana tafiya sai mutum ya ganka sai ya wanka maka mari, ya ci zalinka ko bai ci zalinka? Kai kuma in ka ɗaga hannu ka rama marin da ya ma, ka ci zalinsa ne ko ka rama? To wanda ya goge ni na ji zafi sai na rama, waye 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 mai maci zali a cikin mu? Shi ne ya fara. Sai yasa Balarabe yake cewa albadi'u azlamu, wanda ya fara shi yayi zalunci. Haka ne ko? To kuma ku duba abinda zai tabbatar, idan mutum ya mare ka sai ka rama, kai da karama sunan naka adalci, sunan nashi zalunci. Zaka ga irin wannan Alkur'ani, misali Allah yana faɗa a cikin wani aya, Allah yana cewa wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Sun yi makirci, wa makarallah, sai ka ce Allah ya yi makirci? Ba zai yi ba. Su suka fara, Allah sai mayar da makircin kansu. Nasu zalunci ne, na Allah adalci ne. An fahimci wannan? Wa makaru makaran wa makarna makaran, sun yi makirci, Allah ya ce mu ma muka musu wata kullalliya, muka mayar da makircin kansu. Wa hum la yashkuruna, ba su sani ba. Nasu da suka yi zalunci ne, mu namu da muka yi adalci ne, ramawa ne. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusale. Munafikai suna yaudaran Allah, sai Allah ya ce wa huwa khadi'uhum. Ba za ka ce Allah yana yaudaran su ba, su suka fara. Na Allah nasu zalunci, na Allah adalci. Dan haka wanda ya zo ya taba shehunanmu, ya taba mu, muka taba shi, muka taba shehunanmu, muka taba shehunansa, namu adalci ne, nashi zalunci. Shi ya fara. In ya san yana so shehinsa ya zauna lafiya, kar ya taba mana shehunan. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma Shehu Ladi ya gabatar shi wannan bakin boss din, shi muna gaya wa 'yan izala ku ba hankali, ba mu waiwayo kanku ba tukunna, saboda ku mun san ƙananun ƙwari ne, tunda muka danne ku har yanzu maimaici kuke, mu sabon abu kuke jira. Na ji an ce sun yi karatu a Kano, a ciki sun tattaɓa abin da muka faɗa. To ba damuwa, kana da yanci, amma ka sani muna bin ka bashin abubuwa da yawa. Ku jira mu gama da shi wannan gogon tukunna. Kuma su yaransa da suke nan suna tama mutane waya, a'a za mu yi waya da kai, za mu yi muƙabala da kai. Hanzarin me kake yi? Hanzarin me kake yi? Ka jira shi rikican din na Kano, boss rikican din da ya rikice, ka jira ka ga yadda za mu rikirkita mai lissafi tukunna kafin ka zo ka ce za ka yi muƙabala da mu. Mafi yawanci ba su san mu bane, ba su san mu bane, sun jahilce mu. Kai wallahi ku yi a hankali, fai da Shehu Ibrahim ta fi ƙarfin wa duk wanda ka ji an ce faida ce ta haife shi ta tumbuɗo shi.
To billahi lazi kar ka zo kusa da shi. Ka ba koya mana alfahari ba, mu ba wasu ba ne, amma fa a ganga da waɗanda ba mu ba, mu wasu ne. A ganga da waɗanda ba mu ba, mu wasu ne, amma a cikin mu, mu 'yan faida, mu ba komai ba ne. Wannan shine. Dan haka yaran wannan Jabberi, kaga wasu suna ta wayoyi suna kuba a hankali. Har yanzu barjin da muka yi wa malamin ku yana nan tukunna, ya kamata ku san wannan. To abu na farko, don haka da Ƙadirawa da 'yan kogo da Tijjanawa waɗanda suke ganin za a yi zafi da duk, ku yi haƙuri da abin da za ku ji, ɗan kuka shi yake jawo uwarsa jifa. Wannan shine magana na gaskiya. Shehu Ibrahim dai mun kare shi ya kuma karu, ba wanda ya isa ya zo kusa da inuwar Shehu Ibrahim mu ƙyale shi. Sannan kai Jabberi, ka mun roƙe ka, mun ce duk waɗannan abubuwan da kake faɗa ba zuwa za ka dinga kawo mana ƙila wa ƙala ba. Wai littattafan Shehu Ibrahim guda 70 ɗin nan ba su nan ne a kasuwa? To me zai hana ka je ka ɗauko duk waɗannan abubuwan da ake faɗa na zagin Allah da manzo Allah da ya hakikan nan mun gabatar maka baya, ka ɗauko ka bayar? Ya bayar? Bai bayar ba. Sannan wai da Allah, tambayoyi 16 ba a masallacin nan ba ne muka ritsa shi muka ce muna da tambayoyi 32, muka ba da 16, ya amsa? Bai amsa ba. Da haka muna buƙatar waɗannan tambayoyi 16 sai ka amsa. Sannan kuma a in za ka tauna maganan mu, mu muna son duk wani wanda zai tauna maganan mu, duk wanda zai tauna maganan mu, kana da yanci ka yi mana raddi, ka faɗi duk abin da ka ga dama akan mu, amma sharaɗi ɗaya muke buƙata: ka zamanto maudu'i, ka zamanto abin da muka faɗa shi kake magana a kai. Kar ka je mun yi magana mun daki wani abu a can, sai ka je ka ɗauko wani abu daban, ka canza maudu'i. In ka isa, bari ka ji malamin ka abin da ya za mu danna shi, shi ya faɗa a kai, za mu caje shi, mu caje shi, mu tale shi, ka gane cewa gara ne bai san komai ba. Da haka kai ma in ka isa sai ka ɗebo maganganunmu. Wannan shine magana. Yanzu za mu tabbatar da a nan jama'a, za mu tabbatar muku da cewa wannan yaron na Kano, Abdul Jabberu, tataccen zindiki ne. Kuma duk zagi da ake yi, ake cewa wai mutane 'yan hakika suna zagin annabi, na rantse muku da Allah, a yanzu a nan zan danna muku zagin da wallahi wani in ka wasu ku za su kasa bacci. Na rantse da Allah za ku ji abin da ya gaya wa manzo Allah yanzu a nan gurin. Yanzu a nan gurin zan danna muku, wasu ku za su kasa bacci. Za ku gani cewa yanda yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam zagi na rashin kirki, na rashin mutunci, wanda ɗan hakika ko kusa bai isa yi wa manzo Allah wannan ba. Da haka ya yan wanda suke cewa an taba shaunan su su yi haƙuri. Ni mutum ne wanda bana mujamala. Ma'anan mujamala, bana inkarin Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, bana inkarin shehunan Qadiriyya radiyallahu anhu, amma ku fahimci wani abu guda ɗaya, dukkan su wannan sako ba ma inkarin sa. Amma fa idan an ɗaura Sidi Abdulkadir 1000 irinsa a mizani, a guri na aka ɗaura Shehu Ibrahim ƙwaya ɗaya, duk sai yarin. Wannan shine zancen gaskiya, babu mujamala tsakanin mu, ba raina Sidi Abdulkadir muke ba, ba komai ba, magana ce ta gaskiya, ba yaudara, ba yaudara. In shi yana gadaran zai iya taba Shehu Ibrahim saboda yana gadara da wani shehinsa, ni ne a haƙƙu da in taka wuyan shehinsa dan ina gadara da Shehu Ibrahim. Amma kuma ba zan taka wuyan shehinsa ba, amma magana ta gaskiya dole a faɗe ta. Don haka wannan ita ce nukuda ɗaya, ya kamata yan uwa su san wannan. Nukuda ta biyu, me ya jawo za mu yi wannan raddin? Me ya jawo za mu yi wannan raddin? Abu biyu ne suka jawo za mu yi wannan raddin. Abu na farko, bayan abin da ya faru a garin Kano a anguwar Sharifai, aka samu wani la'anannen yaro tsinanne fajiri ya yi sakin harce wa janabin Sayyidina Rasulullahi. Duk da cewa magana ce ta audio, shi ya yi ko ba shi ya yi ba, ala ayyi halin ya danganta kansa da Shehu Ibrahim. Haka ne? To wai mu abin da yake ba mu mamaki, wannan abin da aka ce ya yi sakin, ana jin zagin nan bai fito daga wajen 'yan ɗariƙa ba, bai fito daga wajen 'yan izala ba, bai fito daga ko'ina ba, a hannun Abdul Jabbar ya fara fitowa. Shi ya fara tarwijin cewan ga 'yan faira sun yi kaza. Me yasa abin sai daga hannunsa ya fara fitowa? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, me yasa duk shekara ba za a taɓa cewa ga wani yayi zagi ba sai an zo an ce watan maulidin Shehu Ibrahim, watan Rajab? Saboda suna kishin za a taru wa Shehu Ibrahim, jama'a zai taru suna wa Shehu Ibrahim wannan sadan, sai su fito sai su ce wa duniya ga wani wanda yake alaka da Shehu Ibrahim ya zagi annabi. Ku ce mun biyu, ku ce mun biyu. Sannan abu na uku, yaran Abdul Jabbar duka da aka yi wannan zagin su aka kama, sun je suna zanga-zanga, suka je suka shiga gidan mutumin nan, suka je suka faffasa, suka yi kaza. Shi Abdul Jabbar din a cikin karatun sa har yana cewa, ko in ce a cikin surutansa har yana cewa wannan abin da ake yi an tura jami'an tsaro sun je sun ba gidan kariya, ma'ana nufin sa a je a farwa gidan, ma'ana nufin sa a je a farwa gidan.
To wannan dalili shine bayan abin da ya faru a Sharifai, mu Allah ya gani, ba dan muna so mu gamsar da ɗan iza ba, mu zauna a nan dan mu gamsar da wani ɗan kogo ba, ba mu zauna a nan dan mu gamsar da wani ɗan izala ba, muna faɗa ne dan mu gamsar da kanmu, kuma mu gwada maka cewa in ka taɓa mu sai mun taɓa ka, sai mun barza shehunanka ka lura. Abin da ya zaunar da mu kenan, ba mu zauna dan mu gamsar da kowa. In ka ga dama ka gamsu, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. La ikraha fid din, la ikraha fid din, babu dole a addini. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar faman duka ga ayoyi nan suna nan barkatai alkur'ani, kowa yana da yanci da ya abin da ya ga dama. Ba mu ce dole sai mun gamsar da kai ba, amma kuma mun ce dole baka isa ka taba Shehu Ibrahim mu ƙyale ka ba. Yawwa, wannan dole a fahimci wannan. Dan haka yan uwa, lokacin da wannan dan iska ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku sani ba shi kadai ba ne mai zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wanda suka zagi manzo Allah, Abdul Jabbar yana ciki, yayi musharaka a zagin Annabi, kuma mun fito wa duniya da zagin, mun danna muryarsa, mun danna bidiyonsa. Kai ƙarshe ma da Allah yana son ya taimake mu, sai Abdul Jabbar din ya fito ya ce eh, wannan zagin ya yarda shi yayi, har yana ba wa zagin kariya. To kuna ganin dan hakika ya taba Annabi mu kasa shiru saboda sunan ka Shehu Juha, ka je ka kafa wani rawani kamar tsohon maye, ka taba Annabi mu ƙyale ka? Baka isa ba, dole mu cashe ka. Ba magana ce ta gaskiya ba, dole mu cashe ka. Wannan shine dalili na ɗaya da zai sa za mu yi raddi cewan suna zagin Annabi, dole mu ba Annabi kariya kuma mu nuna wa duniya irin zagin da suke. Dalili na biyu, Abdul Jabbar ya yi hujumi akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba tare da ya ambaci wani dalili daga cikin littafin Shehu Ibrahim ba wanda yake gwada Shehu Ibrahim ya taɓa mutuncin manzo Allah. Yau inda ka kawo dalili kamar yadda Shehu Lahadi ya faɗa, kuka kawo dalili muka gamsu da wannan dalilin, to wallahi tallahi za mu sallama mu ce Shehu ya yi kuskure kuma mun barranta da Shehu a wannan ɓangaren na wannan abin. To amma har yau an kasa. Abu ne duk abin da ka ɗauko a littafin Shehu Ibrahim, ko kai ɗan izala ne, ko kai ɗan jabberiya ne, ko kai ɗan Ƙadiriya, kana ɗauko a littafin Shehu Ibrahim, za mu hasko maka na cikin gidanku ya damalmala wannan a bala'i, sai mu ce fara gyara gidanka kafin ka zo kanmu. Mu ba jahilai ba ne da wani zai mana wayo. Wannan kenan ya kamata. Don haka mu fara da maganganun da shi Jabberi yayi na cewa yan uwa yayi maganganu. Daga cikin babban maganarsa wanda muka fara mai raddi, ya fito a wani kaset ya ce wa duniya, astaghfirullah, ku yi haƙuri, zan hakaitar muku da abin da ya faɗa ne ba dan na yi imani da abin ba. Ya ce duniya ta sani, idan Gwamna Ganduje ya harbe shi, ba shi ya harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe. Wanda ya faɗa wa manzo Allah haka tataccen arne ne ko ba tataccen arne ba? To ya ba da hujjojinsa, bari mu biyo kan hujjojinsa da gireda. Wannan abin mu fara a cikin zage-zagen da kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka abu uku ne a cikin kaset ɗin da na yi mai minti 40. A cikin abu uku, zagi uku da na ɗauko ya yi wa manzo Allah, ɗaya tal ya ɗauka ya tauna wannan, sauran biyun ma'ana a sukutu ridan, ya yi ikirari cewa ya yadda ya zagi manzo Allah kenan. Don haka mu fara da wanda ka yi wa tawili, ita ce cewa in an harbe shi an harbe Annabi. Muna son jama'a kowa ya saurara, mu danna shi ya faɗa da bakinsa. Shehu Hadi, ina son za a nemo min, zaka ga Jabberi, zaka ga Jabberi.
Banda kabbara da Allah.
Eh, sai in ya gama tukunna. Wannan ba wajen kabbara ba ne, wajen bakin ciki ne. Bari yan uwa saurara.
Wutar nan ta fara ci ta zama a gaban ku na maimaita. Na ce mai girma gwamna, inda abin da ne ba ni ban gane
Ƙara volume, ƙara volume.
Wani shakakken muryan shago.
A harbe ni ya sani ba ni harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe.
Jama'a, Shehu Hadi ya ƙara maimaita wannan abu.
Suka ga wutar nan ta fara ci ta zama a gaban ku na ce mai girma gwamna, inda abin da nema ni ban gane mene ba a Kano ake ta mun wannan masifa. Idan Ganduje ya turo a harbe ni ya sani ba ni harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe.
Idan Ganduje ya turo a harbe shi, ku riƙe mun wannan. Kun ji me ya faɗa? Kun ji me ya faɗa? Muka ce wannan abin kafirci ne, ba mu yadda da shi ba. Muhammadawa masoya manzo Allah, kun yadda in an kashe wannan dan tamoran Annabi aka kashe? Kun yadda wanda ya gaya wa Annabi aka kafiri ne ko ba kafiri ba? Bayan mun yi mai raddi, a saurara, bayan mun yi mai raddi, mun raddance shi raddi da yadda ke shi sosai, Sai ya fito saboda Allah ya gwada wa duniya taɓewarsa, sai ya ce shi wannan abun ma yana so ya gwada wa duniya, yana so ya gwada wa duniya da gaske ne abin da ya faɗa, yana nan akai, yana mishi tawili. Bari ku ji me ya ce. Ƙarshe sai ya ce kai ba a kashe shi ba ma, bari ya faɗi abun, bari ya da bakinsa yake faɗa, ya ce bari rikito muku abun sosai. Ba ni aka harbe ba, Inyamuri, ku ji kalmar nan, Inyamuri a Sabon Gari idan an harbe shi, astaghfirullah, an harbe manzo Allah. Ya fito ya gaya wa Annabi Muhammadu haka. Mabiyansa suna kewaye da shi a gurin, aka rasa wanda zai tashi saboda ƙaunarsa da Annabi, alal aƙalli ya sharara mai mari, ko bai mai komai ba, ya sharara mai mari, ya ce ƙarya kake, ka haɗa Annabi Muhammadu da kanka, ballantana ka haɗa Annabi da Inyamuri. Aka rasa. Don haka yan uwa, bari ku ji abin da yake faɗa. Shehu Hadi, a danna mun Audu 14, Audu 14 da Audu 15, zaka gansu. Audu 14, eh, za ka ga Audu 14, Audu number 14.
Abin ta gaya mun na gagare su ko ta ina, wasu datse karatu na ce an kashe ni, an kashe Annabi. Na ce to, duk da kai in shiga magana cikin magana, in bata in yi a ƙarshe, bari ma ɓallo ta sosai. Ana dunkule na ita, zan fito musu da ita ɓaro ɓaro. Ai na saya ta. Zan fito musu da ita, su ku tara ku ɗauka, ina suke su ɗauka da kyau. Zan goge waccan in ɓaro wadda ta fita. Su goge wancan, ga wacce ta fita zan faɗa. Ya jama'a.
Jama'a, kun ji me ya ce? Zai goge waccan ya ɓaro wacce ta fita. To yanzu Shehu Hadi, a danna mana 15, Audu 15. A saurara.
Zan faɗe ta in full. Ku ɗauka ku sa musu. Kuma na jiran, ba na son hayaniyar mutan gari, malamai nake son wanda tsautsayi yake zagaya masa kansa. Yayi rawa da kan tsayan mai da shi. Ai wannan kalmar da na yi ta jama'a, ai ba kalma ce a kaina ba kawai. Ba wata ma ce magana ce mai tsada ba. Kai da kake musun kai ma haka ne. In aka kashe ka, Annabi aka kashe. Shi da yake musun haka ne, su da suke musun haka ne. Wanda duk aka kashe ba da haƙƙi ba, Annabi aka kashe. Ba ni kaɗai ba. Ai arha ce da ita kalmar saboda darajar rai gun Allah. Kai taƙaice ta ne na dunkule jumlar a ɗayan da yake wakiltar kowa. Ulul azmi nawa ne? To duk an kashe su, aka kashe rai ɗaya ba da haƙƙi ba. Anbiya'u nawa ne? Kafin anbiya'u na gaba da su rusulu 313 ne. Wanda duk aka kashe rai ba da haƙƙi ba, duk an kashe su. Anbiya'u nawa ne? 20,124,000. To dukkan su ma ka sa a lissafi, ran da aka kashe rai ɗaya ba da haƙƙi ba, dukkan an kashe anbiya'u gaba ɗayan su. Abun bai tsaya nan ba, ran da aka kashe rai ba da haƙƙi ba, ba ni ba, har kai, har kowa, kai, har Inyamuri a kasuwar Sabon Gari, in ka kashe shi ba da haƙƙi ba, ka kashe annabawa du, ka kashe rasulu du, ka kashe ulul azmi du, ka kashe manzo Allah a babin wakilci, ka kashe sahabbansu du, ka kashe.
Yan uwa, kun ji me ya faɗa? Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine mai albarka.
Waliyai du, ka kashe salihai.
A har Inyamuri in ka kashe a kasuwan Sabon Gari, ka kashe annabawa du. Sannan ya fito yana magana, yana yaƙi da Shehu Muhammad Nasir, barka da zuwa, a ba Shehu Muhammad Nasir guri. Sannan ya fito yana yaƙi, yana yaƙi, yana cewa a Shehu Muhammad Nasir, bismillah, bismillah. Sannan ya fito yana yaƙi, yana cewa wai shi yana kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan da ɗan haƙiƙa, wane ne babban tataccen arne? Dukkan su arna ne, amma waye fi arnantaka? Dukkan su arna ne, Jabberi ya fi ɗan haƙiƙa arnantaka. Muna tare? To bari ku ji wai kariyar da yake ba wa magana. Dukka ina so sai mun danna muku shi ne, sannan mu zo mu danne muku shi da ruwan hujjoji. Bari ku ji abin da yake faɗa. A danna Audu 16, Shehu Hadi wai yana ba maganar kariya. A danna mana Audu 16, a saurara, a saurara.
To amma tana tafi, in na fito da cewa ƙarya ne baya sunan wannan. Sanda mai ruwaya yake ruwaitar na shayar da Annabi da kofin nan nawa duk wani abin da ake sha.
Na shayar da shi zuma, na shayar da shi nono, na shayar da shi giya. Yana Muslim. Ya sunan wannan? Idan na tabbatar ba a yi ba, ya sunansa? Sanda ake ruwaitowa isar Zaidu dan Sabitu, wahayi ya sauka cinya sakan cinya ta, sunan wannan? In na tabbatar ba a yi ba, ya sunanta? Cewa yana zaune mace ta girma ya caba sha'awa ya tafi da gudu cikin gida, ya fito yana ɗisar ruwa, an ce lafiya, ya ce jaraba ce ta same ni nake na afka wa wance. Ya sunan wannan? Wannan mutsawar da nake yi ina tabbata ya sunanta? To shi yasa yanzu wanda ya kashe ni wa ya kashe? Domin ya ma'anar kashe ni tabbatar da annabi a wannan matsayin shine kashe shi kashewar hakika. Dama duk kashewa ta numfashi ai baya raye sallallahu alaihi wasallam. Ai ba magana kai ma kwacin ina ne? Ni an ce ma mahaukaci ne ni? Ina ma magana ta kashewa da rayawa ta ma'ana, ba ta numfashi wadda na akwai ka sani na sani kowa sani shekara 1431 yau da faruwar ta wannan da 31 ma a hijira kenan, 1431 da faruwar ta wannan yau. In zo ina misali da abin, ina saba misali abin da ya wuce, ina magana da abin da ke akwai rayuwa ta ma'ana ta ma'aiki wanda aka kashe ta da riwayoyi, nake raya ta da hujjoji. Duk mai san a raya annabi, haƙiƙar annabi, to ya zo kan ɗauki a wannan dagar. Ya so kuma a kashe annabi, kafirai su murƙushe addinin su fasa shi, to ya yaƙe ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
To ƙarya kake yi jabberi, ba jabberi kake ba, ina ka kai ba ko ba ɗan kogo ba ko ɗan ƙwarya ne, ƙarya kake yi. Za kuma ka ga inda za mu yi da kai yanzu. Ku duba wani tawili sahifi wanda na rashin hankali, in banda daƙiƙi, a ce ka zo kana magana ka rasa me za ka faɗa, kana kwatanta Annabi Muhammadu da kanka, sannan ma ka ci gaba ka kwatanta Annabi Muhammadu da ya mutu. To bari ku ji hujja da yake kun san shi Allah wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluntan kowa. Hujjar da ya tashi zai kawo, bari ku ji, aya ce ya tashi zai ba da hujja a kai. Allah ya saka wa Malam Abubakar Madatai da alkhairi. Ɗazu sai yake gaya mun, yace ka ji ayan nan da malamin ne ya jawo, ni na bincika ayan nan ban ji ta Alqur'ani ba. Ko dai Alqur'anin muna da wani Qur'ani ne? Nace a wannan Qur'anin Nasiru ne daga Shehu Muhammad, ba kai ba fa. Wancan yawa Qur'anin sa ne, dan haka daga gidan Kabara wannan Qur'anin ya fito, amma Qur'anin Annabi Muhammadu babu ayar. Kuma bari ku ji abun mamaki, wai da ya ja ayar sai ya tsaya yana ganin rasa mutane, ku rasa me za ku yi, ba ku da ilimi, ba ku da tunani. Ya zazzagi mutane, wai yana cewa mutane jahilai, amma a cikin ayar ya yi karaya kusan so uku. Bari ku ji Shehu Ladi a danna mana bata aya, za ka ga bata aya danna ta ayar, wai fa zai ba kan shi kariya akan wannan maganar da yake faɗa ne. Bari ku ji.
Musamman Nasibawan Sakkwato an ce suna ta faɗa, na ce in sun saba wannan hadisi suka turo aka harbe ni, Annabi Muhammad aka harbe, wai ta suke ta juyawa. In ban da jahilci na jahilai, dama ai inda duk kaga nasibanci ya karɓu to jahilci ne ya wuce gaba. Ga alama dai akwai buƙatar sake Allah ya kuma fito da wani ɗan Fodio ya jaddada Sakkwato. Akwai buƙatar a maimaita aikin da ɗan Fodio a cikin Sakkwato. Amma cewa magana biyu ce, hadisai na hadisi na ganin manzo Allah da hanya 40. A iya sani na hadisi ne sananne na ma'aiki, ba ma sai an ɓata lokaci ba. Cewa wanda duk ya raya sunnata ba ya raya sunnata ba ita ya raya ba, ni ya raya. Man ahya sunnati faqad ahyani. To wanda ya kasa sunna annabi kuma wa ya kashe? Ba annabi ya kashe ba? To ni kuma da na tashi wani abin da na kawo magana ta ce ko ta annabi, sai aka take ta aka kashe ni akan ta, wa aka kashe? Annabi aka kashe, haka manzo Allah ya faɗa. Wannan kenan ta wannan gefen. Shi girman ka kashe musulmi, kai ba ma musulmi ba, rai ta ɗan adam ba da haƙƙi ba, yana nan Alƙur'ani hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawan nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna Alaihim anna man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutane ba su yi karatu ba, amma suna son su dinga tarar maganar ilimi in an yi su nuna malamai ne. Mutane ba su yi karatu ba, kamata su tsaya su karatu. Shi a nassin Qur'ani ma, da sun samu nasarar wannan harbin da suka so su yi mun, sun harbe ni, to Allah cewa ya faka annama qatalun nasa jami'an, kamar halittar da Allah ya gaba ɗaya ta farko da ta ƙarshe.
Yayi. Jama'a kun ji dai. To a jabberin bawa, wannan ayar ba ta cikin Ƙur'anin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Sai dai a gidan sai dai a gidan Kabara.
Kamar halittar da Allah ya gaba ɗaya ta
Amma dai Ƙur'anin manzo Allah kuma ku duba, wai da ya gama jan mutane ba su yi karatu ba, ba su san me suke ba, sai yana ta ƙoƙarin ya zagi mutane da jahilci. Ayar cewa ta yi, a saurara, ayar cewa ta yi da ya tashi ga ayar da yake so ya jawo ta cikin Suratul Ma'ida, min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila. Allah ya ce katabna min ajli zalika, saboda haka ne katabna muka wajabta ala bani Isra'ila wa bani Isra'ila, shi kuma sai ya ce katabna alaihim. Kuma ko san me ruɗe shi? Ɗayar ayar da ita ma tana cikin Suratul Ma'ida, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, ita yake so ya jawo, sai ayar ta kubuce mai, sai ya ɗauko min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila, sai ya ce katabna alaihim. Sannan annahu man qatala nafsan, sai ya ce anna man qatala nafsan bi ghairi nafsin. Ku duba a cikin aya ɗaya. Sannan ya je gaba sai ya ce faka annama qatalun nasa, qatalu qatalu da jam'i, shi kuma Allah ya ce faka annama qatalan nasa mufradi. Kuna ji a aya ɗaya. To ka sani kafircin ka bai gogu ba, yana nan a original har yanzu, babu tawili akai. Ayar da ka jawo ka bashi kariya bata karu ba. Sannan mun ji ka, duk abin da zaka faɗa bayan ka bata aya, saurari raddin mu kuma abu na ɗaya. Ayar da Allah ya ce min ajli zalika, saboda haka katabna ala bani Isra'ila, muka wajabta wa banu Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutumin da duk ya kashe wata rai ba tare da haƙƙin wani rai ba ko saboda fasadi a bayan ƙasa, kaman ya kashe mutane ne gaba ɗayan su. Wa man ahyaha, wanda ya raya rai ɗaya, fa ka'annama, kaman, ku dinga bina, kaman ahayan nasa jami'a, ya raya mutane duka ne. Abu na farko a nan shine, yanzu kana sa Annabi Muhammadu da annabawa a cikin annasu jami'a, mutane gaba ɗaya, kana daidaita su da annasu jami'a. A cikin annasu jami'a akwai ɗan zina, akwai ɗan caca, akwai ɗan shan giya, akwai ɗan luwaɗi, duk suna cikin annasu jami'a. Sai ka zo ka ce annabawa gaba ɗayansu daidai suke da annasu jami'a. Ka yi wa Annabi Muhammadu da annabawa adalci? Ku riƙe mun, ku ce mun ɗaya. Sannan da Allah ya tashi kama shi, kun san shi Allah yana son ya gurguza mutum, haka yake. Sai ya tashi yana yi wa ɗan gidan Gumi raddi, shi Jabberi. Da yana yi wa ɗan gidan Gumi raddi sai ya ce abin da ya jawo 'yan izala suke raina Annabi Muhammadu, in ji shi fa, abin da ya jawo 'yan izala suke raina Annabi Muhammadu, suke kallon Annabi Muhammadu mutum ne kaman su. Yana yi wa 'yan izala raddin cewa Annabi Muhammadu ba mutum ne kaman su ba. Kai kuma ka zo kana sa Annabi Muhammadu a cikin annasu jami'a. Don haka kar ya ce mun mai sharri. Shehu Hadi, akwai Audu 1, number 1, a danna mun Audu 1, bari ku ji.
Na fara wancan satin ana faɗa irin maganganu kan waɗannan kan maki. Shi ne zaka ji lokacin da abin ya ratsa, ciwon ya ratsa mutum, ya ɗau tunziri ya farwa annabi. Shi ne yake kasance mutum ne kamar kowa, ba shi da wata miza, tawassuli da shi bid'a ne, shirka ne, gwamma ka haka kwata ka kama kafa da ita zuwa ƙarshe.
Jama'a, wanda ya ɗauki Annabi Muhammadu da annabawa ya sa su a cikin daidai da annasu jami'a, ya mai da Annabi Muhammadu mutum kamar sa ko bai mayar ba? To ina raddin da kake yi wa ɗan gidan Gumi kace ya raina Annabi Muhammadu? Ashe da kai da shi duk kun raina Annabi Muhammadu da annabawa, hukuncin ku ɗaya ne, haka ne? To sannan ku ji, kallon Annabi Muhammadu ko kallon annabawan Allah a mazaunin daidai suke da mutane, kafirai ne suke yi wa annabawa wannan. Kafirai ne suke yi wa annabawa kallon mutane irinsu. Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani akan mutanen ƙaumu Nuhin da Adin da Samud, Allah ya ce qalu inantum illa basharun misluna. Kafiran suka ce wa annabawansu, ku ba komai ba ne, mutane ne irin mu. Turiduna an tasudduna amma kana yabudu aba'una, kuna so ku toshe mu ne, ku hana mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa. Su waye suke kallon kafiransu, annabawansu a mazaunin mutane irin su? Kafirai. A wata aya Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Mutanen da suka kafirta daga cikin mutanensa suka ce kai annabin nan ba ma ganin ka sai dai mutum irin mu. Waye yake kallon manzo Allah mutum irinsa? Kafiri. Sannan a wata aya Allah yana cewa ma hadha illa basharun mislukum. Kai wannan fa ba wani annabi ba wani ba ne, mutum ne irin ku. Ya kulu mimma takulu ne, yana cin abinci irin yanda kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabu ne, yana shan abu yanda kuke sha. Wala ina atatum basharan mithlakum innakum idhan la khasiruna. Kafirai suka ce inda za ku ba an mutum irin ku, suke gaya wa annabawa, da kun zamanto kafirai. Duk wanda ya sa Annabi Muhammadu a cikin annasu jami'a ya zamo arne ko bai zamo arne ba? Ya zama arne. Ka zo kana zuba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin annasu jami'a. Sannan ku duba, mu dawo kan ayar. Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila, saboda haka ne muka wajabta wa bani Isra'ila. Abdul Jabbar, a banu Isra'ila kake raye? Tsohon dan iska, a banu Isra'ila kake? An ce an wajabta wa banu Isra'ila, kai kuma ka zo kana cewa wannan ayar tana aiki kai a banu Isra'ila. Ko da yake yayi kama da banu Isra'ila, mu da ma a cikin sai bayyana. Bai kamata a ce wannan yana cikin al'umman manzo Allah ba. Aya tana cewa katabna ala bani Isra'ila, kai kuma kana zira kanka a cikin ayar. Haka ne? To sa'an nan abu na gaba, hadisin da ya kawo man aya sunnati ba da fasadi ummati falahu ajr mi'ati shahidin ko kuma aufa ka annama a hayani. Wannan hadisin ka hutar da kanka da yan kogo gaba ɗayan su su hutar da kansu, hadisi ne da ifi. Ba za ka ɗauko hadisi da ifi ka zo wani istinbadi saƙiɗi wai in ka raya sunnar manzo Allah kaman ka raya annabi, in ka kashe sunnar manzo Allah kaman ka kashe annabi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To mu dai hadisi ne da ifi. Abinda mu muka sani su baye game da Annabi Muhammadu, kuji, mun san cewa Muhammadu basharu la kal bashar. Annabi Muhammadu mutum ne amma ba irin mutane ba. Bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzo Allah kaman dutsen zinare ne, sauran mutane kuma duwatsu ne. Haka manzo Allah yake. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil gazali. Ya Rasulullahi, ko da ka shiga halittun Allah tare da cewa kana cikin su, to amma ai almiski daga jikin jinin barewa ake samun sa. Haka wani mawaƙin manzo Allah ya faɗa. Sannan abin da zai gwada maka Annabi Muhammadu ba mutum ne irin ka ba, kai Annabi Muhammadu ba kaman annabawa irin sa ba ne. A Sayyidina Umar ya zo yana karantawa Annabi a Taura, yana karantawa Annabi a Taura ya kuwa a jinan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi yana ɓata rai, yana ɓata rai. Sai sahabbai suka lura suka ce Umaru, kana ta karantawa Annabi a Taura, baka lura Annabi baya so ba? Sai ya ce ya Rasulullahi, baka so ne? Manzo Allah ya ce in zo muku da shari'an nan fara ta tsaftatacciya, ka je kana ɗauko a Taura kana karanta mu da wani Injila. Manzo Allah ya ce law kana Isa wa Musa hayyaini ma wasi ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan ba su isa su yi komai ba sai dai su bi. Wannan shine manzo Allah. Annabawa ma ba daidai suke da Annabi Muhammadu ba, ballantana ka ce dan gidan Zinatu ka ce an harbe ka, an harbe Annabi. Ƙarya kake.
Ƙarya ne.
In mutum ya jawo shi yayi abin da zai ƙarya ne, ba mu yadda ba. Gashi manzo Allah yana faɗa a hadisi, ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba, in ji Annabi. Fa inna ma yut'imuni rabbi wa yusqini wa abitu indahu. Allah ne yake ciyar da ni ya shayar da ni, a gurin Allah nake kwana. Sannan sai na Umaru yana gaya wa manzo Allah yana cewa laqad balaga min fadilatika an ba saka Allahu akhiral anbiya'i wa hina zakaraka zakaraka awwalahum. Ya Rasulullahi, girman ka ya kai a gurin Allah, kai ne ƙarshen annabawa, amma da Allah ya tashi lissafo annabawa masu manyan daraja kai ya fara kira, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah yana tantance Annabi Muhammadu a tsakanin annabawa, ba gama garin mutane ba ma, tsakanin annabawa ma Allah yana fifita manzo Allah. Kai kuma ka zo ka harɗe da wani rawani kamar Shehu Jawa, in an kashe na annaba ƙarya kake. Mun faɗa kai abin da za ka yi, ba a kashe annabi ba, tsinanne ne kai da ka gaya wa annabi. Sannan a duba wannan ayar, jama'a ku duba, mu dawo kan ayar. Muna magana akan ayar, sai ji a saurara. Muna magana, amin, muna magana ayar ta ce ku duba faka annama qatalan nasa, ba haka ayar ta ce ba? Kaman tashbihi Allah yayi, kai kuma ba tashbihi Allah cewa yayi kaman ya kashe mutane, kai kuma sai ka zo ka ce in an harbe ka, in Ganduje ya harbe ka, Annabi Muhammad ya harbe kai. Taƙiƙi kai ko tashbihi? Taƙiƙi kai. Shi kuma Allah me yayi? Tashbihi. Kamantawa fa Allah yake yi, kai kuma ka ajiye shi a wajen taƙiƙi. To ƴan uwa a saurara, menene idan misali ku ɗauka Sayyidina Umaru, ku ce ɗaya, Sayyidina Usmanu biyu, Sayyidina Aliyu uku, Sayyidina Alhassan huɗu, Sayyidina Alhusaini, waɗannan dukkansu kashe su aka yi.
Sayyidina Ali da 'ya'yansa duk zuriyar manzo Allah ne. Ga Sayyidina Usman da Sayyidina Umaru surukan Annabi Muhammadu ne. Ina tambayan ku, da Sayyidina Umaru, Usmanu, Aliyu, Alhassan, Alhusaini da Abdun Jabberun, wa ya fi raya sunnar Annabi da su? Da aka kashe su, sunnar manzon Allah ta mutu? Sun taɓa fitowa sun ce in an kashe su an kashe Annabi? Sai kai ne katon banza, sunnar da baka fahimce ta ba, matsayaci, ka zo ana magana ka ce an kashe ka an kashe Annabi. Yanzu ku yaran da kuke gaban shi, ku sani kun yi barin imanin, kun rasa imanin ku. In dai za a kashe Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali, Sayyidina Alhassan, Sayyidina Husaini, duka waɗannan a kashe su, kuma an kashe su ba a kashe Annabi Muhammadu ba, ba a kashe sunnar Annabi ba. Wani katon banza ya ci tuwo ya ƙoshi ya yi kashi ya fito yana ce muku an kashe shi an kashe Annabi. Ku bi shi. Ina hankalin ku yake? Ina hankalin ku yake? Ayi wa Annabi adalci ba, ayi wa manzo Allah adalci ba. Wallahi, wallahi aka gaya wa Annabi haka kuka yi shiru, wanda kuke cewa kuna bin sa, wallahi ba ku yi wa Annabi adalci ba, ba ga mutuncin Annabi Muhammadu ba. Ya kamata ayi wa Annabi. Annabi ya wuce a ce wai jabberi. Al-Imam al-Bukhari ya rasu, sunnar Annabi tana nan. Muslim ya rasu, sunnar Annabi tana nan. Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal duka suka rasu. Sidi Abdul Qadir al-Jilani duka suka rasu. Kai Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, a dawo kan ɗan Cikuli Nasiru shi ma ya rasu, duka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya tana nan. Sai kai kawai ka zo ka ce an kashe ka an kashe sunnar Annabi. An yi wa Annabi adalci? Ya kamata jama'a su fahimci wannan, ba yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama adalci ba. Sannan maganarsa ta ƙarshe, idan ka je wai cewan muƙaddara cewan idan ka ce kashi abin da kake yi shine raya Annabi, ku saurara, abin da kake yi shine raya Annabi, ba haka ya faɗa ba? To wai da Allah, da Sidi Abdulkadir da Shehu Usman bin Fodiyo da Nasiru Kabara babanka da sauran malaman ɗariƙan Ƙadiriya, kana nufin cewan duk waɗannan da suka shige suka bi Annabi, mataccen Annabi suka bi, kai ne yanzu kake raya Annabi? Ku duba a hankalce, ya kamata yan uwansa su yi nazari, almajiransa ku yi nazari. Wannan abun kafirci ne, zai kai ku ya baro ku. Sannan abu na gaba, batun cewa wai in an kace arne a Sabon Garin an kashe shi an kashe Annabi Muhammadu, astaghfirullah. Da ya tashi ba da tawili me sai ya ce? Sai ya ce malaman hadisi sukan kawo wasu maganganu na batanci su danganta wa Annabi, in na ƙaryata me na yi? Sai aka ce ka raya Annabi. Su kuma in suka kashe ni me suka yi? Sun kashe Annabi saboda kana raya. To tambaya, idan ka kawo magana da aka danganta Annabi mai muni ka karyata, sai ka ce in an kashe ka ka kashe Annabi. Shi in ya muri a Sabon Gari ya taba ba sunnar manzo Allah kariya ne da in an kashe shi an kashe Annabi Muhammadu? Ku fahimta interview da haka yan uwa da kuke wannan haukan, ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan mutumin zai halakar da ku. Haka ne? Sannan mu bar wannan magana. Kafirci uku muka kawo a cikin minti 40. Me yana ka kara sauran kafircin? Cewan faɗinka Sidi Abdulkadir bai da shariki a cikin dukkan waliyai, bai da sa'a sai dai a annabawa. Haka bai gaya Sidi Abdulkadir. Yanzu wannan zai zo ya ce yana yakan ɗan hakika. To bari ka fara yakan kanka tukunna. Shehu Hadi a Allah ya kama shi. Kun san haka Allah yake. Ban taba ganin mutum mai tanakudi a rayuwa na irin Abdul Jabbarun ba. Kun ga ya sa Sidi Abdulkadir a sahun annabawa, sai Allah ya kama shi kwanan nan sai ya zo yana yi wa yan Izala raddi akan sun ce Ibnu Taymiyya fi rutubatin nabiyina, Ibnu Taymiyya yana matsayin annabawa. Sai ya ce ku rasa yadda za ku ajiye shehinku sai dai ku ajiye shi a sahun annabawa. Allah bai da kaman annabawa, ba sai ka yi guluwi ba, ba za ka ɗaga shehinka ba sai ka yi gulu. Yayi wa yan Izala kace kace, ya mance da wannan maganan. To bari mu danna maka me ka gaya wa yan Izala ka tuna, sannan kuma sai mu danna maka iskancin da kai ka ɗauki shehin naka ka sa shi a sahun annabawa. Shehu Ladi, za a ga guluwi, a danna mana guluwi.
Da annaba guluwi babu ba a duniya irin guluwi. In kai guluwi a shehinka ne a nawa suka yi a nasu, sai mu rushe addini. Mutane zama su da hari kan kafa nasu sai annabawan Allah da ba dan zuwan su magwanayen naku da suna bautawa Tsumburbura da Barbushe ko gumakan ƙauyensu ko garinsu. Amma da kun tashi ƙoƙarin daga naku sai ku dinga harin haɗa su da annabawa. Da Allah yana son ya daidaita shehinka da annabawa sai ya turo shi annabi. Da ya bai aiko shi annabi ba, ƙarya ka kai shi gunda Allah bai kai shi ba. Allah bai da kamar annabawa, bitali shugaban annabawa. To ga su ma.
Jama'a, kun ji me ya faɗa? Allah bai da kaman annabawa, gaskiya ne, bitali shugaba annabawa. To bari mu ji. Za mu sa shi ya hukunta kansa. Kun ji ya faɗa mutum bai kamata ya kai shehinsa sahun annabawa ba ko? A saurara, Shehu Hadi, a danna mun bai da shariki, zaka ga bai da shariki.
Cikin ta babu suluki. Kai ka san mecece Kadiriya, ka san ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in banda albarka Shehu Abdulkadir da sufanci ya bata gaba ɗaya a duniya, da ba shi. Billahi allazi, wannan ba magana ce ta ra'ayin riƙau nake ba, ta ilimi ce, a ilimance nake yin ta. Wallahi tallahi, kwarjinin wannan bijimin shi ya tare sufanci ya ragu a duniya ake. Ta inda za ka san wannan, ta duniyar da ta ci gaba, shi kaɗai za ka tarar, ba wani. In ka wuce Afirka nan, wallahi bai da shariki a ko'ina a sa'anninsa, sai dai a annabawa. Inda duk ka je, wallahi shi kaɗai za ka tarar.
Kun ga mun mai adalci? Ba mu yi ba? Mun yi adalci. Ka gama wa 'yan Izala raddi suna haɗa shehinsu da annabawa, kai kuma ka zo ka ce in ka shiga Afirka a sa'anninsa kan bai da shariki sai dai a annabawa. To da kai da yin izalan duka muna faɗa, wanda ya gaya wa annabawa ka kafiri ne, ƙarya ne. Ba mu yadda ba. Eh, ya iya da mu, ƙarya ne. Yawwa, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige wasa. To sannan kaga ta yadda kun ga yadda Allah ya kama shi ko? To bari ku ji. Mu ai muna bin mutum gida gida, sai yasa an ce wai mutum almiktaru ka haɗi bil laili, mai yawan surutu kamar mai itacen dare ne. Ka dinga saran magana kawai duk yanda kaga dama, zaka saro ɗanye ka sari busasshe. Dan haka bari ku ji mu danna muku wani abun mamaki. Da a Ƙadiriya aka taɓa Annabi Muhammadu, sai na ruguje Ƙadiriya, ba ruwana da wanda ya sa. Bari ku ji mu sa muku shi. In mun sa muku shi, muka danna muku shi, sai kuma mu sa muku ɗan ƙadiriyan ya taɓa Annabi, sai mu bashi assignment. Shekara 2 kenan muna bin sa, muna jira mu ga ya ruguje Ƙadiriya, saboda gashi an taɓa Annabi Muhammadu. Shehu Hadi, a danna mun baku da wata hujja, za ka ga wani kaset, baku da wata hujja, gashi nan, baku da wata hujja.
Da ba ku da wata hujja a ilimance, inda wanda yake da wata magana ya fito mu da shi. Mu kowa ya sani ba ta'assubi muke ba. A gidan ma irin wannan muna faɗa a ce ma mun bar ɗariƙar tamu. Kuma na sha faɗa, wallahi da akan Shehu Abdulkadir aka zagi manzo Allah, sai na rusa Kadiriya, billahi la ilaha illa huwa. Ba ruwa na ita ta sa ko ba ita ta sa ba, kawai a san waye Annabi, mutane su gane za a yi addini ba Kadiriya. To amma abu ne ya fa.
To sai sa ikhlasi, yan uwa, yana da kyau. Duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah. Duk ko kalmar gaskiya ce, ka sa ikhlasi. In ba ikhlasi a ciki, Allah zai kunyata ka. Yanzu kun ja faɗi wannan magana ko? Da akan Shehu Abdulkadir aka taɓa Annabi, sai ya rusa Kadiriya, ba ruwansa ita ta sa ko ba ita ta sa ba. Shehu Hadi, za a ga da Larabci karamatu Sidi Abdulkadir, a danna.
Annabi Isa, Annabi Isa ba kafiri ne, ina zaune a gidansa, Allah ya jefa mar ina so in karɓi musulunci, a ina zai karɓa? Sai Annabi Isa ya shigo ɗakin wannan kafirin, ya ce je ka Bagadaza ka karɓi musulunci a gurin Shehu Abdul Qadir Jilani. Kun ji ba? Annabi Isa, duka wa'annan annaba, Shehu Abdul Qadir da kuke ji, to me ma an ce ne karama, ina da karama. Duk duniya, duk annabawa, har annabi kakan nasu bai samu ba. Duk a duniya, duk duniya gaba ɗaya, ba a taɓa jin mutumin da aka ambaci sunansa ba tsarki ba, Allah ya yanke kansa. Isa mala'ika Jibril yanke takobin, ina nan a yanzu haka, ina nan ina da jini. Shi ne irin wannan faɗan da kuke gani ya zo shi ne irin wannan. Har wa'annan na masu boko ba ku sani ba, su ma ba su sani ba, daga sai fara. Ina nan takobin a yanzu. Wannan takobin ne za ka ji kana tafiya kai a mutu da Abdulkadir ba tsarki, sai mala'ika Jibril ya yanke ka kai nan zangar cikin kenan, shi kenan an gama. Sai Allah ya sai kuma faru. Ba samu wannan ba. Ba taɓa jin an ce Muhammadu Rasulullahi kai ya bashi ba, a'a, a cikin Madina ko a Makka ba taɓa ji ba kai ya faɗi. Amma an ce Sidi Abdulkadir ba tsarki, Allah ya yanke kansa. Me yasa? Shi sani. Kuma ne da shi sai shi san abin da yake. Ismaili farko da ya taso ina yaro, idan ga can su, idan ga can su, irin su ne za a maka so baja.
To alhamdulillah, ya uwa ku ji. Ya ce Sidi Abdulkadir yana da karama, duk annabawa har Annabi Muhammadu kakan nasa bai samu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan taba mutuncin annabi ne ko ba taba mutuncin annabi ba? Daga ƙarshe ya ce shi kaɗai ne Sidi Abdulkadir in ka ambace shi ba tsarki, kana tafiya yaka ji fil an yanke kanka. Takobin yana na wannan, ya kamata za a faɗe shi a ce ga ta nan, ga ta nan ku ta zo mu ji ta. Ƙarya ne, ba mu yadda ba. Ya kai ya da mu, ƙarya ne. Ya ce shi ne kawai za ka ji an faɗe shi, mala'ika Jibril yana nan yana yau da takobin, kana cewa Sidi Abdulkadir ba tsarki, ko Maka da Madina ka je, in ji shi da faɗa, ka ce Annabi Muhammadu ba tsarki, kanka ba zai faɗi ba, amma kana cewa Sidi Abdulkadir sai ka ji an filla kanka. Dan girman annabi ku ji wannan magana. Kai kace in an taba Annabi Muhammadu akan Sidi Abdulkadir za ka rushe Kadiriya, muna jira mu ga an rushe ta. Ba gaskiya ba ne? To za ku samu daga cikin yan kogon akwai waɗanda in ka gaya musu wannan abun suna yin insafi, sukan ce ba su yadda ba. Don haka akwai waɗansu wanda muka yi waya da su lokacin da wannan ɗan iskan ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi a unguwar Sharifai. Wasu da dama sun kira ni, kuma yaran Abdul Jabberun ɗin ne, yaran su. Bari ku ji me suke faɗa. Akwai ɗaya daga cikinsu, shi Ladi, za ka ga sharu 1 dan namun sharu 1, bari ku ji me yake faɗa.
Kana ji?
Ina jin ka.
Abu na farko da kai magana akan wani a cikin garin Kano ya ce idan abinda shehinsa yake da shi na karama ko annabi ba shi da shi, idan aka ambaci shehinsa babu tsarki kan mutum zai waɗa ƙasa da dai abubuwa irin wannan. To matuƙar ya tabbata, ko wane ne, matuƙar ya tabbata ya faɗa haka, ba Abdul Jabbar ba ko Sidi Abdul Qadir din ne ya faɗa haka, ice idan aka ambace shi, ice idan aka ambace shi kai zai waɗe ƙasa, idan aka kashe shi an kashe annabi, to ba za mu yarda da shi ba, za mu ce ya yi shirka.
Gaskiya ne.
Ka fuskanta?
Alhamdu yau da ce ku ana samun irin ku masu adalci irin ku wanda za su
mu ba ma bin wani ya ka
Jama'a kun ji? Wannan ya yi adalci. Ya ce idan ba Abdul Jabbar ba ko Sidi Abdulkadir ne ya faɗa haka za a ce ya yi shirka. Wannan muna tare. Haka ne? To kaga wannan idan mun tashi a cikin sauƙin kogo za mu cire shi. A danna mana sharutu, bari ku ji shi ma wani. Aka abin da
To ajiye wannan lafazin da ya ce Sidi Abdulkadir bai da sa'anni a cikin waliyai sai a annabawa, shi kuma wani tawili zaka ba shi?
Wane ne ya faɗa?
Abdul Jabbar.
Da Allah ka turo min.
Zan turo maka, ba za ka kwana ba sai da shi da wannan lambar kake
WhatsApp ɗin ɗina yawa da ita nake WhatsApp da
An gama, ba za ka kwana ba sai da shi, alfarman Muhammadu Rasulullahi ina koma gida. Amma kafin a faɗa, in ya faɗa haka zai hukunci?
Idan ya faɗa haka ya aikata mummunan aiki, zai iya bayuwa da zuwa shirka. Shirka ne ma wannan, saboda annabawa ba irin ragowar mutane ba ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Ko sahabbai
Ya yi sholadi a dakatar mana, ai an samu natija. Yaransa ne suka hukunta shi, kuma ya bugo ne don ya yi muƙabala da ni.
Kotu kenan.
Ya bugo don ya yi muƙabala da ni, na ce mai to babu komai. Sannan za ka samu yaran su a nan ina ba da sako su ji. Mu ba mu da ni ba mu da girman kan da za mu ce wani ka bugo waya ba za mu ɗauka ba, illa iyaka abu ɗaya muke so. Ka samu ka zamanto nitsatse in za ka yi magana.
Gaske.
Ka bugo a nitse. In a nitsen nan ne kai rakodin, in na kure mu ne ka kure mun za ka iya. Amma misali in ka bugo wu zagi zagi zagi, ba wanda zai saurare ka. Amma kaman waɗannan kun ga ga abin da suka yi, kuma natija da na bi su a hankali sai da suka gane malamin su katan zindiki ne. Ga shi ga abin da suke faɗa. Duk da cewa in ya faɗa ka yayi shirka, mu muna da adalci. Ba shirka za a kira abun ba, saboda shirka tana da wani ma'ana na daban. Rashin karatu ne yasa su, hamiyya ce kawai yasa su suke faɗan haka, ba su san meye ma'anan abun ba. Amma dai ba za mu biya musu karatun a bati a nan ba, sai in sun bar kogo sun zo sai mu biya musu.
Gaske.
Mu je nukuda ta uku a gurguje, yan uwa. Mun ajiye wannan, mun mai raddi akan maganarsa, mun karyata shi. Waɗancan abubuwa uku na kafircin nan mun dawo maka da shi. Mu dawo kan maganganun da ya yi akan Maulan Musho Ibrahim Yas. Ya yi maganganu na farko sai ya ce wai ka rasa su ji mu yan uwa, mu yi tadidin mahallin faɗan mu. Duk wanda zai ce mana Shehu Ibrahim ya ce, abinda muke so ka ɗauko a littafi. Kamar zagin da aka ce wannan ya zagi manzo Allah, ɗauko a littafin Shehu Ibrahim ka nuna mana. Ko an ce wani Shehu Ibrahim ya ce wa kansa Allah, ɗauko ka nuna mana da sauransu. Idan ka nuna mana a littafi ya tabbata ba jahilci bane, ba ganewa bane baka yi ba, ya tabbata abin da ka faɗa haka ne, zamu bi ka.
Amma bayan da za a yi ka dinga cewa za ka ruguje mana Shehu Ibrahim da kila wakala. Yanzu bari ku ji abu na farko, Abdul Jabbar da ya tashi, ka rasa da me za ka rushe mana Shehu Ibrahim, sai ya fara kafa mana hujja abubuwan nan na shirka da ake yi ya zo a cikin littattafanmu, musamman littattafan Shehu Ibrahim. Ya rasa da ya rasa me zai kafa mana hujja, sai ya ce mana kala Isa Waziri, wai Isa Waziri ya ce, wai wazirin Kano. Da wazirin Kano ya kafa mana hujja, Shehu Ibrahim ya ce Isa Waziri. Jama'a, ku duba wannan abun, dala akwai adalci a nan? To Shehu Ladi, a danna mun Audu 8. Bari ku ji, bari ku ji Isa Waziri, Audu 8, Audu 8.
Banki ya tashi da zai nuna wa duniya ƙage yake, ƙarya yake. Dole ku ce gairu mafuz, mutanen banza. Dan duk wanda za a haɗa kai da shi a taɓa annabi mutumin banza ne. Allah ka ji ɗan Shehu Isa Waziri, kuma mai girma wazirin Kano marigayi. Ya ba da kyakkyawan misali. Duk da muna cikin karatu, zan zubo da karatu karatu, amma abu ne faɗo cewa duk wanda aka ko ka taɓa, ko a fake da kai a taɓa, ko a yi danka, to kowanne abin Allah ka iya shigar da kai cikin tarnaƙi.
To jama'a, kun ji me faɗa? Ko ka taɓa, ko a fake da kai a taɓa, ko a yi danka, kowanne agun Allah na iya shigar da kai tarnaki. Yana magana akan wai Shehu Ibrahim, wani ɗan hakika ya fake da Shehu Ibrahim ya taɓa. Ya ce me hujjansa? Shehu Isa Waziri, wazirin Kano. To shikenan, mu a nan muna cewa da kai Allah ya ji kan Shehu Isa Waziri, ku ce amin. Amma Shehu Isa Waziri ƙarya yake. Shikenan, dalilin mu shi ballantana kai bai yi ba. Allah ya ji kan Shehu Isa Waziri, amma ƙarya yake. Allah ce mana ya Alƙur'ani, wala tadhiru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan alhakin wata rai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, duk abin da mutum yayi da shi za a saka mai. Mai ya amal su'an yujza bi, duk wanda yayi mummunan aiki shi za a saka wa da shi. Allah tadhiru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan alhakin wata. To Allah ya ce mana idan wani ya yi abu da sunan Shehu Ibrahim, ba ruwan Shehu Ibrahim, shi za a hukunta. Kai kuma ka zo kana ce mana Isa Waziri ya ce. Jama'a, wa za ku gaskata, Allah ko Isa Waziri? Allah za ku gaskata ko Isa Waziri? Dan haka maganan sa fa huwa raddu, an mayar masa. Wannan kenan. Sa'annan abu na biyu, da ya tashi wai fa duk zai ruguje mana Shehu Ibrahim ne, sai ya ɗauko bidiyon wani mutum. Wai wannan mutumin ya zo yana cewa, ya ce duk wanda hankalinsa ya rabu gida biyu ya nemi wannan bidiyon. Ana cewa mu ne ba mu ba ne, ka nemi wannan bidiyon zaka ga wani baƙin mutum. Wannan mutumin ya tsaya yana cewa da Shehu Ibrahim yana ziyarar manzon Allah, in Shehu ya ziyarci Annabi Muhammadu sai ya ziyarci sabon manzon Allah, Sayyidina Umaru da Sayyidina Abubakar. Wata rana da Shehu ya dawo ziyarar manzon Allah, sai ya ziyarci Annabi, bai ziyarci Sayyidina Umaru da Sayyidina Abubakar ba. Aka ce Shehu baka ziyarce su ba? Yace wai kadamin ne ya shige nan, ma'ana na fi ƙarfin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Wai fa kanwan ƙarya in ji shi. Dawowa na gaba sai aka ce Shehu baka yi sallama da Annabi ba? Yace ai annabin ne da kansa ya yi min rakiya. Da irin wannan ruwayoyin asadir zaka rushe Shehu Ibrahim. Da irin wannan asatir din wanda ya kamata in zaka faɗa a ce ga tanan ga tanan, ku kace wai wani bakin mutum. Na farko abu ku lura fa, shi da kansa sai ya ce wanda ya faɗi wannan abun wani mutum. Waye wannan mutum? Haka fa kace wani mutum. Ko a hadisi ne ka zo kace wani mutum, za a karɓa hadisin? Ya zama to da ifi kalman wani mutum. Wannan fa abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, bayan ya ce wani mutum, sai ya ce ina ganin mutumin ma a Senegal yake. Ina ganin da zato ba, ina ganin a Senegal yake. Na biyu, na uku kuma ya ce kamar ma yana nuna kabarin Shehu, don haka haka da yake yi ɗin nan kamar kabarin Shehu yake nuna. Ya rajul, da Allah da Annabi ku duba irin wannan sakaba. Ana magana ta ilimi, ka ɗauko abu a littafi, ka tsaya ka haukace, ka rasa me za ka yi, kana ɗauko wani mutum. To shikenan, taslimi jadali, muƙaddara wannan mutumin abin da ka faɗa duka taslimi jadali, muƙaddara ya faɗa. Abu na farko sai mu ce wa mutumin ƙarya kake yi. Na ɗaya kenan, mutumin kenan, shikenan, ƙarya kake. Na biyu, shi mutumin da ya faɗa ka, matuƙar ya faɗa ka ɗin zindiki ne, shikenan. Na uku, shi ta shafa ba ruwan Shehu Ibrahim. Wala taziru waziratun wizra ukura, Allah taziru waziratun. Shehu ya ka rasa da me zaka rusa Shehu Ibrahim. Magana ta ilimi ake nema kai, magana ta ilimi ake nema kai. Me yaɗawan ma ya shiga ciki saboda yaɗawa. To amma ku sani, Kun san mu ba muna da adalci, kar ya ce ba mu mai adalci ba, saboda ba zai taɓa yiwuwa kana da kashi a gindinka ka dinga nuna wandan wani ka ce ga datti a jikinsa ba. Ƙarya kake yi. Don haka bari mu yi kewaye. Shi ai abin da ya tsole mai ido, ai an ce ya Annabi Muhammad ya rako Shehu Ibrahim, ba haka ya ce ba? To ka sani in wannan abin shirka ne, da Allah ina ka kai Diwanul Haqaiqil Islamiyya na Malam Nasiru Kabara, wanda yake cewa yana yaban Sidi Abdulkadir, ya ce rana ta zo ta gida nasa, mako ya zo ta gida nasa, Ka'aba ta zo ta gida nasa, ta kewaye Abdulkadiri, ta kewaye Abdulkadiri. Ka'aba ta zo ta kewaye, Ka'aban da ake sallah ta zo ta ke. Ƙarya ne Malam Nasiru, bai ba a yaka ba, yadda ba, ƙarya ne, ba a yaka ba. Ka'aba ba ta zo ta kewaye, ƙarya ne. Sai dai ya je ya kewaye Ka'aba, ba mu yadda ba. Ya ka iya da mu in mutum ya jawo shi ya mutu? Ƙarya ne, ƙarya ne, ba ya daka ba. Ka'aba ta zo ta ce annabi ya rakiya. In za ka fara jin haushin cewan Annabi Muhammad an ce annabi ya rako shehu, to ka fara cewa ƙaryata babanka da yake cewa Ka'aba ta zo ta kewaye Abdulkadiri. Ƙarya ne, ba mu yadda ba. Sannan a ina ka bar faɗin shi kansa Sidi Abdulkadir ɗin radiyallahu anhu, Allah ya saka mai da alheri? Ga Alfuyuda shafi na 57, shafi na 57, ga Alfuyuda ya uwa, shafi na 57. Sholadi a duba mun shafi na 57, wanda Sidi Abdulkadir ɗin da kansa yake faɗan wannan maganan, yake cewa da kansa yake faɗan wannan maganan, yake cewa a shafi na 57, yawa gashi nan, Sidi Abdulkadir yake cewa Alfuyuda: qultu kufu sun masma'u nassa qawli. Sidi Abdulkadir ya ce kai waliyai kowa ya kame, ku ji abin da zan faɗa. Innamal qutubu khadimi wa gulami. Shi fa in an ce mutum kudubi, khadimi na ne, yaro na ne. Kullu qutubin yatufu bil baiti, kowane kudubi kaba yake zuwa ya kewaya saba'an so bakwai. Wa alal baitu ta'ifun bi qiyami, ni kuma kaban ne take zuwa ta zagaye rumfana so bakwai. In ji Sidi Abdulkadir ya faɗa ka gashi kun haska an gani a cikin Fuyuda. Illa iyaka abu ɗaya, mutum zai zo ya ce wannan Fuyuda na sa ta a baka biyu, ban ƙarya kake, ka sa ta a baka biyu. In ka sa ta a baka biyu, mun sa wancan mutumin a baka biyu. Baka yadda da Fuyuda ba, ba mu yadda da wancan mutumin ba. Kana cewa yana cikin mu, Fuyuda tana cikin ka, ko ka ki ko ka so. Uwansa ya buɗe bakan, Nasiru Kabara ya buɗe, ya yadda, gashi ya wake ta. Alal akalli sai ka fito ka ce mana a babana Nasiru ƙarya yake yi, shikenan za mu yadda. In ka fito ka ce babanka Nasiru ƙarya yake yi, za mu yadda. Wannan haka ne ko ba haka ba? In ka ƙaryata, in mun ce wancan mutumin baya cikin mu, kace yana cikin mu, dole kai ma Fuyuda tana cikin ka, dole sai ka yi bayani. Ku fito ku yi bayani, fito ka yi bayanin Fuyuda, sai ka yi bayani kai ma. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina fatan an fahimci wannan. Sannan ya ci gaba da cewa wai muddin za a dinga irin wannan abubuwan, dole a ci gaba da taɓa annabawa, cin mutuncin alfarman annabawa. A buɗe min shafi na 64, Shehu Hadi, zuwa 65, shafi na 64, yana maganan cewa wai ana taɓa annabawa, ko ba haka ya ce ba? Amma za ku iya tuna da bidiyon da odiyon da muka danna yanzu, mutumin nan yana cewa Sidi Abdulkadir yana da karama har Annabi Muhammadu kakan nasa bai da shi. Don haka a haska musu su gani a cikin Fuyuda, gashi nan safi na 64, ga abin da Sidi Abdulkadir yake cewa. Yana cewa ana kuntu fil ulya bi nuri Muhammadin wa fi qaba qausain ijtima'ul ahibbati. Yace ana kuntu ma'a Nuhin ushahidu fil wara biharan wa tufanan ala kafi qudrati. Annabi Nuhu ina tare da shi a cikin jirgin nan tare da halittu, wannan biharan wa dufanan, a cikin kogin nan da ruwan dufana da aka yi, ala kafi kudrati, akan tafin kudrata take, inji Sidi Abdulkadir. Wa kuntu ma Ibrahima, ina tare da Annabi Ibrahim mulkan binarihi, lokacin da aka jefa shi a wutan nan nashi. Wa ma baradan niranu illa bi da'awati, wutan nan bata yi sanyi ba sai da na yi mata addu'a. Ana kuntu ma ara'iz zabihi, ina tare da Annabi Isma'ila kenan, fidahu, lokacin da aka fance shi da rago. Wa ma nadalal khafshan illa bi fatwati, ragon ma bai sauka ba sai da fatawa na ba da fatawa na ce a saukar da ragon da zai. Ana kuntu ma Yaquba, ina tare da Yaquba fi gashu ainihi, lokacin da idansa ya samu larura. Wa ma bari'at ainahu illa bi taflati, idansa bai warke ba sai da na yi mai tofi. Ana kuntu ma Idrisa, ina tare da Annabi Idrisa lammar taqal ula, lokacin da ya hau sama. Wa aqatul firdaus ahsana jannati, ni na sa shi a aljanna mafi kyan gurin zama.
Ana kuntu ma'a Musa, ina tare da Annabi Musa munajata rabbi, lokacin da yake ganawa da Allah. Wa Musa asahu min asayas tamaddati, sandan Annabi Musa daga sandana take samun madadi. Ana kuntu ma Ayyuba, ina tare da Annabi Ayyuba fi zamanil bala, a zamanin bala'i. Wa bari atballahu illa bidawati, bai fita daga cikin bala'i ba sai da addu'a na. Ana kuntu ma Isa, ina tare da Annabi Isa fil madi, lokacin yana zanin godo goyo na dikan yana mai magana. Wa daitu Dawuda halawata nagmati, ni na ba Annabi Dawuda daɗin murya, inji Sidi Abdul Qadir. Ana dhakirul mazkuru dhikran li dhakirin, ana shakirul mashkuru shukran bi ni'mati, ana al-ashiqul mashuqu fi kulli mudmarin, ana samiul masmu'u fi kulli ni'mati, ana al-wahidul fardul mubin. Yan uwa, kun ji duk abin da ya gaya wa annabawa, da wanda ya ce annabi ya rako shi, da wanda ya gaya wa annabawa shi ya yi wa wannan. In shirka ne da zindiƙanci, waye babban zindiki? Wanda ya faɗi wannan. Mu ba za mu kira sunan Sidi Abdulkadir ba, muna bayarwa ne ala taqdiri. In ka kafirta wancan, wannan ma sai ka kafirta shi. Ka ce kuma wancan yana cikin mu, wannan baya cikin ka, ƙarya kake, yana cikin ka, sai ka yi bayani. Dan kun san mun ritsa shi. Jama'a, za ku shaide ni, littafin nan na sa shi a baka biyu, ba a baka biyu ba, in a baka 1000 kasa Nasiru Kabara ya buɗe, yana nan, yana nan, sai ka yi bayani. Wannan shine abin da, dan haka in wannan abun bata ne, ga wanda zaka fara batarwa. Nukuda ta wuruda gurguje, insha Allah na kusan karatawa. Shine sai ya kawo wata magana, ya ce wai wata shekara ana yi wa alhazai jarrabawa, ana yi wa alhazai jarrabawa, sai aka tambayi wani mutum, aka ce wannan mutumin, menene shika-shikan musulunci? Sai ya ce to, shika-shikan musulunci suna da yawa. Kun san shi da iya ƙarya ba. Wani mutum ba zai gaya ma ba, kawai ya ƙirƙiro labari molanka, wai shika-shikan musulunci suna da yawa. Daga cikin shika-shikan musuluncin nan akwai Malam Nasiru Kabara na ɗaya, na biyu akwai Sheikh Isa Waziri, haka ne ko? To shikenan, sai ya tashi ya ce to amma Sheikh Isa Waziri ya barrantar da kansa. Ya a wajen tafsirinsa ya ce jama'a, na ji an ce wani yana cewa ina cikin shika-shikan musulunci, ba na ciki. Jama'a ku sani ba na ciki ba. Ya ce to kun ga yanzu wani shi ya zo ya yi guluwi akan Sheikh Isa Waziri, za mu ce Sheikh Isa Waziri ya barantar da kansa. Don haka ko ba haka ba? To amma ya mance da abu ɗaya, ba mu ji kuma gurin da Nasiru Kabara ya barantar da kansa ba. Fahimtum? Abu na ɗaya kenan, ba mu ji gurin da yawa ana bin Nasiru Kabara bashi. Dole ka fito ka ce ya barantar, ba mu yadda ba, sai mun ji yadda ya barantar da kasit yana nan, sai mun ji ya ce shi baya cikin shika-shikan musulunci, za mu yadda. In ba haka ba, Malam Nasir Kabara yana cikin shika-shikan musulunci. Ku yana cikin shika-shikan musuluncin ku? Wannan kenan. To sai abu na gaba, kun san hikiman kawo wannan? Hikiman kawo wannan shine Shehu wai yana faɗa cewa Shehu Ibrahim bai barrantar da kansa ba daga masu ce mishi shi Allah ne ko kuma masu yin guluwi a kansa. Haka ne ko? To da na so mu karanta Risalatul Muntaqim. Risalatul Muntaqim kowa ya santa kuma tana nan sananniya ce. Wannan an sha karanta ta, amma ga abin da shi ma mun sha karantawa a nan. Ga wannan littafin, haska mu gani da hoton Shehu Ibrahim. Haka ne? Shi Shehu Ibrahim zai barrantar da kansa, ya faɗa aƙidarsa ko? Risalatu Tauba. Idan ya faɗa aƙidarsa, ya barrantar da kansa kamar yadda Shehu Isa Waziri yayi ko bai yi ba? Yayi. To shikenan, dan haka abin da muke so mu ji kenan yan uwa. Gashi a wannan littafi shafi na 13, ga abin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa: Raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki. Shehu Ibrahim ya ce na yarda da ubangiji na, wal hanifatu maslaki, addinin musulunci shine tafarki na, imami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce jagora na shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La atakallafu, bana juyawa annabi baya. Dalili na wanda yake shiryar da ni kitabullahi, littafin Allah alqur'ani. Wal baitu qiblati, Kaba ita ce alqiblata. Nasumu, muna yin azumi. Wa bil baitil harami nadawufu, muna zagaye ɗakin Kaba muna dawafi. Nusalli sujudan, muna sallah muna masu sujada. Raki'ina, muna masu ruku'i. Wa inna ala za darajna muddatar darin nakibu. Haka yanda ka gan mu ɗin nan za mu mutu tsawon zamani. Wala salanu bali bis salibi. Shehu Ibrahim ya ce ba ruwan mu da cross. Fala na rasuwa khaliqil akwani, ba mu ganin kowa banda Allah. Ya wuti wa tutifu, Allah shi yake bayarwa ya ƙara ninka kyauta. Wa nazkuru maulana aljalil ta'arrudan li alaihi shukran wala nataqashafu. Yamutu bi ghaizin man yughizu fa innahu liwad din ya'lu sarmadan wa yurabbifu. Fa ya rabbi fasluk bi sirata Muhammadin wa Wa auladi wa man yatahannafu. Shehu Ibrahim ya fita ko bai fita ba? To don haka zaka ƙara zuwa ka ce Isa Waziri ya ce, wanda shi Isa Wazirin baka kawo mana ba, mun san ƙarya ne, amma Shehu Ibrahim ya fita ko bai fita ba? To muna da wannan, kuna ganin wani zai zo ya taɓa Shehu Ibrahim mu kasa murje wuyarsa? Ka nuna in kana son mu bar Shehu Ibrahim, nuna mana kuskurensa. Ba mu ce baya kuskure ba, amma nuna mana shirkar da kake ta faɗa din, sai mu bari. Mun ce mu ba mu shirkai ba ne, nuna mana. Amma an ce ka kawo hujja, ka zo ka ce Shehu Isa Waziri ya ce, to Shehu Isa Waziri ƙarya yake, ya kai ya ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Shehu Isa Wazirin ƙarya yake. Wannan kenan, muna tare. Sannan a magana ta gaba, sai cewa bayan mun karanta Risalatu Tauba, ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin diwani: kafani iftikaran fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyil Mustafa khairu rusuli. Yace abin alfahari na wanda ya gama ya isa mun komai a rayuwa, haka bayan rayuwa na, bi anna nabiyil Mustafa shine annabi na, shine Annabi Muhammadu, khairu rusulihi, wanda shine mafificin alkhairin annabawa. Wa inni ubaidullahi. Shehu Ibrahim ya ce ku sani ubaidullahi ni ɗan ƙaramin bawan Allah ne. Wanda yake gaya wa kansa haka, ya yadda shi Allah ne? Wa inni ubaidullahi, ni ɗan ƙaramin bawan Allah ne, atlu kitabahu, kullum ina karanta littafin Allah Qur'ani. Wa zalika fakrun, wannan shine abun alfahari na. Ayyu fakrin ka adali, wani abun alfahari. To mu ɗauko uwa uba haska mana nan, wani littafi ne wannan? Diwani, haka ne? Mu buɗe shafi na 145 domin mu ga me Shehu yake cewa. Shafi na 145, shafi na 145. Baitukan suna nan da yawa, amma dai mun zaɓi wannan ne, mun zaɓi wannan ne saboda mu abin nan. Mun zaɓi wannan ne a shafi na 130, afwan, shafi na 130. Gashi nan, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa, ku ji nan da kyau. Shehu Ibrahim yana cewa: hamani Rasulullahi an kulli ramihin ala ragmi gadin lil bizazi wara'ihi, hamani Rasulullahi an makri makirin wa shumin lizu shumin wa kullil jayi. Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammad ya kare ni daga makircin mai makiri, ya kare ni daga shu'umancin shu'umi, wasirin lizi sihirin, Annabi ya kare ni daga sihirin mai sihiri, wa ainin li'ainin, Annabi ya kare ni daga sa'idan masu sa'ido. Famar rama durri, duk wanda ya nemi ya cutar da ni, karsa afi masalihi, a sani ya tafi cikin amfana na ne. Biyum di Rasulillahi, saboda albarkan manzo Allah, ka hafi wa malja'i, manzo Allah shine kogo na, kai kuma ka tafi kogon Abdul Jabbar, kogon dan kokaji. Ka hafi Annabi Muhammad shine kogona, wa malja'i shine mafakana. Fama mubgidil Abdul Haqiri birabihi, duk wanda ya ce zai yi gaba da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce ba za ka ci riba ba. Ka ji kan yadda Shehu Ibrahim ya kira kansa al Abdul Haqir, ƙasƙantaccen bawa, wanda yake kiran kansa haka, ka zo kuma kana cewa wai wani ya ce mai Allah, shi kuma yana kiran kansa al-Abdul Haqir. Kayi wa Shehu Ibrahim adalci? Ka gani? Sannan Shehu Ibrahim ya ce nasatu liman yabgis salamata wal ula, to ina wa duk wani wanda yake neman aminci da ɗaukaka ina mai nasiha, yukalli anil muddahi min kulli qadihi. Kul kana sokan masu yaban Annabi Muhammadu, kuma ku kaddara kullum da yake faɗa ba ku da wani abu sai dai baitin waƙa. Ku kaddara ubansa Nasiru ake yaba, kuna ganin, ku rantse da Allah, kuna ganin zai fito ya ce ba ku da wani abu sai baitin waƙa wa malam? Zai gaya wa malam haka? Amma saboda Annabi Muhammadu ake yaba, shi kenan sai yana gaba da manzo Allah ya fito yana faɗan haka. Shehu Ibrahim ya ce fa inna Rasulullahi hami zimarihi, Annabi mutum ne mai kare mutanensa, wa qad jaa mansuran ala kulli kadihi. To kun ji abin da Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, ya fita ko bai fita ba? Yawwa, da haka kar ka ƙara zuwa ka ce mana Isa Waziri, ka ɗauko mana diyani, ba Isa Waziri ba, ko Isa Sarki ne, ba mu yadda ba. Yawwa, wannan shine magana. Sannan nukuda ta biyar a gurguje, yan uwa, ce wanda yake yi kumai da Shehu, Shehu kaman kowa, Shehu kumai da shi. Kun san su ba su taɓa yadda ba, sai yasa masu ganin cewa wai ana raddi wai dan a gamsar da su, ku hutar da kanku. Ba wani wanda Allah ya riga ya gina zukatansu akan kiyayya Shehu Ibrahim, ba za su gamsu ba. Mu wannan raddin muna yi ne don mu gwada musu in ka taba mu sai mun taba ka, da kuma waɗanda suke cikin gida namu mu tabbatar da zukatansu su samu nutsuwa. Amma ku sani, idan kun ga sun yadda da ku, sai ran da kace kai da Shehu Ibrahim kaya ka kai saranda, kamar yadda wani dan izala yake faɗa, a daina sa fastocin Shehu, a daina maulidin Shehu, ku rabu da Shehu Ibrahim nan, kuma ya mu ce ku ba yan hakika ba ne. Allah ya tsine wa duk wanda bai kalle mu a mazaunin yan hakika ba. Ga shi ina faɗa ni ɗan hakika ne, ma'ana ɗan, kun san me ma'ana wanda ba ɗan, in ka fa kace kai ba ɗan hakika ba ne, ma'ana kai ɗan zina ne. Shine fa ni ku yan hakika ne ko ba yan hakika?
Zina ne, shine ma'anan ba ɗan haƙiƙa ba. Haƙiƙa aure aka yi aka haife ni. Ni ɗan haƙiƙa ne. Ni ɗan haƙiƙa ne. To ya ka iya da ni? Kuma in na ja na burge na sa baƙin gilas, in ka taɓa ni in taɓa ka, in ka taɓa shehi na in taɓa shehinka. Wannan shine magana. Da haka yan uwa, ku ji ce wanda yake yi wai kowa ku mai da Shehu kaman kowa. To mu nan za mu yi adalci. Gaskiya ne za mu mai da Shehu kaman kowa, amma mu ba mu tafiya haka. Za mu leƙa mu gani me Malam Nasir Kabara ya ce. In ya mai da Shehu kaman kowa, za mu mai da Shehu kaman kowa. In Nasiru Kabara bai mai da Shehu kaman kowa ba, Shehu yana nan sama da kowa. Kuma in gaskiya ne jama'a, in yana so a mai da Shehu kaman kowa, daga yau in kana wa'azi ka sauka akan kujeranka, ka kira wani mutum a can baya ka ce kai zo ka hau, kana mai fifita haka. Da kai da shi ɗaya ne? Kai da muridanka baka mai da kanka ɗaya da su ba, kake cewa mu mai da Shehu Ibrahim kaman kowa. Kana so sai mun mai da Shehu Ibrahim ya dawo daidai da Sidi Abdulkadir? Ba za mu mai da shi ba. Ba za mu mai da Shehu Ibrahim sama yake da waɗannan gaba ɗaya. Yawwa, ba za mu mai da Shehu Ibrahim kaman kowa ba. A bani na gama tuttar gata. Gata, kun ganta jama'a? Yawwa, diwanin Nasiru Kabara ne. Wanda diwanin nan gashi a cikin shafi na 260. Bari mu ji me yake cewa akan Shehu Ibrahim. Yace adan ka annabihi fi sauƙi zawiyatin bi kaulakil faidi zatil izzi wa shani. Yace wani zamani nake tunawa a wata babbar zawiya a kaulakil faidi, kaulakan nan ta yan faira, zatil izzi, wacce ma'abociyar ɗaukaka wa sha'ani da al'amari mai girma. Qad shada bunyana almarsusu sayyiduha mudiru kasati halil kasi waddani. Shugaban da ya gina ta shine wani babban jagora wanda shi yake shayar da wanda ya zo daga nesa da wanda ya zo daga kusa. Yace fakruz zamani, shine alfaharin zamani, Abu Ishaqa, baban Ishaqa, man kafa qatra ya tuhu fawqa bahranin wa kiwani, wanda tutar ɗaukaka Shehu Ibrahim tana kaɗawa a duniyar aljanu da duniyar mutane in ma baka sani. To bari ku ji dan ku tabbatar ma Nasiru Kabara bai mayar da Shehu Ibrahim shehi kaman kowa ba. Ya ce wa Shehu Ibrahim al'arifu, ku ce ɗaya, masanin Allah, algarifu, mai kamfato ilimi, algawasu fi lujajil irfani, wanda yake nutso a cikin kogin ilimi. Kuna jin wannan? Fayyadu anwarin, mai kwararo hasake wa irfani da ilimai iri-iri. In baka sani ba, yace zaka shine al'imamu, jagora, alhumamu, cikakken sadauki, alfarisu, sadauki, albadalu, jarimi, addarakatul almaiyul warisul. Ala wallahi ya mai da shi shehi kaman kowa. Ya ce almajadu, ɗaukaka fa a ɗaka hu maulaka, Allahnka ne ya baka, min azalin, tun daga can asali. Fakar bi annaka antal wahidus sani. Shehu Ibrahim kai alfahari akan kowa. Kad amma situka afaqal biladi kama kad amma nuruka hadha kullu insani. Ɗaukakar ka ta mamaye dukkan garuruwa kaman yanda hasken ka ya shafi dukkan wani ɗan adam. Sai Shehu Nasir Kabara ya fara bara bara, sai ya shiga da miƙa kokonsa, sai ya ce ku ji, alasta tusilu aqwaman wa turqiyahum ila haqaiqi imanin wa ihsani. Wai Shehu Ibrahim dama ba kai ne, ai kai ne wanda kake sa mutane su yi wusuli, ka ɗaukaka su ila haƙa'iƙi, zuwa haƙiƙoƙi. Ba na ce muku mu yan haƙiƙa ba ne? Aha, waye babanmu? Nasiru Kabara. Ila haƙa'iƙi imanin, zuwa haƙa'iƙi imanin wa ihsani. An gane? Har zuwa ƙarshe yana cewa a aɗaka rabbuka, ku ji nan, a aɗaka rabbuka, Shehu Ibrahim, Allah ya baka malam yudihi ahadan, abinda bai taɓa ba wani ɗan adam ba. Duna ma kailin wa mizani, Allah ya baka ba tare da ya sa maka ma'auni da mizani ba. Lawanna Kano, da a ce Kano da rat ma Allah sahata, ta san waye ya sauka a cikin ta, kharrat sujudan, da Kano ta faɗi cikin sujada, wa darat fawqa kiwani. Shehu Ibrahim. A mu mai da Shehu kaman kowa, ba za mu mai da Shehu kaman kowa ba. Yawwa, ba za mu mai da Shehu kaman kowa ba. Wanda ya jawo shi in an fara mun shiga gidansu wallahi. Mun yi yankiya, mun yi yankiya, mun yi yankiya, mun yi
A gidansu ma mun fi su rawa.
3-0 muka musu wallahi. Coronavirus ta kama kogo. Coronavirus ta kama kogo. Yawa, mutum ya ce mana ba za mu mayar ba.
To abin mamaki, bari ku ji, bari mu cafko muku shi. Shin shi mai maganan ya mai da babansa kaman kowa, cewa a lokaci ɗaya fa kuma da Shehu kaman kowa, amma bari ku ji kuma me yake faɗa akan babansa. Mutane sun zo, ya ce sun fara ɗaga fastoci suna kan bama malam, malam ya hana su, ya ce kar ku kwafo wannan abin daga wani guri. Daga ƙarshe kuma sai ya ce tare da cewan abin da suke faɗa ɗin irin aikin da malam yayi, irin aikin da malam yayi, malam ya wuce haka. A danna mana audio 10, Sholali, a danna audio 10.
Ba ai ka san na Malam Kabara in na faɗa kamar kaina na faɗa. Na mutanen abin nan Madari ko barakallahu. Malam ai shi fiye da wannan ne. Da aka fito da irin wannan zantukan kaza kaza kaza, aka fara matasa, aka fara sa su da liƙe hotuna da kaza da kaza, za su ɗauko samfur daga wani gu. Malam ya ce a tara su, kar su kuma zuwan masa gidansa, kar su kuma tako min wannan gidan, wannan shegantakar ya ce ba za a yi ta da ni ba. Haka aka kowa sani ya fasa su gaba, fasa ta hakika, ya kuma hana su ta kamar gida. Alhalin yabo suke, kalmomin kan bama suke da ɗaga shi kan kowa. Kuma inda hujja za a duba sai a ga abin da suke faɗa a wasu wuraren suna da gaskiya, domin irin aikin da malam ya famfarme ne a ƙar a ƙar, to sai a ga kamar da hujja da za ta sa wasu su yi guluwi, amma da malam ya matsuke kun ga an wuce ta.
Irin aikin da malam ya yi famfara meme a ƙaƙƙarya ne. To ina aikin? Ina aikin? Ai mun daɗe muna faɗa, sarkin yaƙi, sarkin yaƙi, a nuna mana tsuntsun da ya musuluntar a Kano. Sarkin yaƙi, sarki, a nuna mana in akwai. Akwai ne ko tsuntsu bai musuluntar ba, ka zo kana wani aiki da ya famfara meme a kar, kuma ka zo kana zargin wasu suna da waƙa. Kullum shine mai a waƙan ma hatta kai abu zai zo nan gaba cewan bari dai kan na taɓo maganar saboda za ta zo nan gaba kowa ya dage za a yi aiki. A kar ka jawo ta yanzu sai an jima. Abin da yake akwai, kun ji me ya faɗa, ya ziga babansa, shi ya ɗaukaka babansa. Kuma a ciki dai ku duba tanakudi, malam ya ce wannan shegantakar kar a zo min da ita, ya kira abin da shegantaka, kuma sai ya zo yana cewa abin da suke faɗa ɗin kusan duk daidai ne. Ma'ana shegantakan da suke faɗa malam ya yadda da shegantaka, dan malam ya yadda, ko ba haka ba ne? To sannan kuma akwai wani abu da na so in danna muku amma ban samu guda ɗaya ba, sai yasa ban danna muku ba. Amma tabbas Allah shine, kafin ku ku zama shaida, kafin kowa ya zama shaida, Allah shine shaida. Na ji shi ya faɗa. Wai ya ce dalilin da yasa yake ƙaryata wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda ma ya ga irin mutuwan da babansa Nasiru Kabara yayi, ya ga irin mutuwan da yayi. Yace lokacin da malam zai mutu, malam sai ya kira mu mu ƴaƴansa. A labari sai ka gane da yake yana son ya burge, sai ya yi tanakudi bai sani ba. Wai sai malam ya kira su ya ce kowa ya zo ya jona kansa da na malam. To yaya sun kusan su 10, kowa ya zo ya jona kansa da na malam. Wai kan malam ɗin nan guda nawa ne? Sun kai guda 10 nawa ne? Wai ya ce kowa sai ya zo sai ya yaka sai ya jona kai, kowa sai ya zo sai ya jona kai, kowa sai ya zo sai ya jona kai. Sai malam ya mutu, ya ce malam ya mutu yana la haula la haula la haula. Ya ce kai malam ma ya rasu, ba mu san ya rasu ba, amma kuma yana la haula. Gawa da la haula, dan annabi ku ji wannan abu. A duba. To kuma abin da zai baku mamaki, ku duba yadda ya kambama babansa a cikin wannan kaset din da muka yi mai raddi. Na rantse da Allah haka ya faɗa, kafin komai Allah shine shaida. Yace dukkan rijalu wanda suke rijalul jarhi wa ta'dili, malaman hadisi, ya ce wallahi mafiya yawan su suna wuta. Na rantse da Allah haka ya faɗa. Rijalul jarhi wa ta'dili, ya ce mafiya yawan su suna wuta. Amma kuma mala ya kira ku kun jajjona kanku kaman wayoyi, kaman socket. Ya mutu yana la haula la haula. Jama'a a duba wannan abun ba, a yi wa duniya adalci. Sannan magana da kake cewa wai dan me ba za a gaya wa sauran shehunai Allah ba idan waƙa shine wani abu, me yasa ba za a gaya wa shehunai Allah ba? A'a, ka ji tsoron Allah. Ina ka bar anal wahidul fardul Kabiru bi zatihi, yana kiran kansa Allah alfardul Kabiru bi zatihi. Ina ka bar subhanaka Abdul Qadiri tana nan. To kai ƙarshe ba subhanaka Abdul Qadiri ba, ba za a ga shehunai Allah ba. Wanda ya ce wa shehunsa Allah ma ai da sauƙi sauƙi akan wanda ya ce wa matarsa Allah, ko ba gaskiya ba ne? Malam dai yayi sabon aure. Da malam yayi sabon aure, soyayya yayi soyayya. Kun san kamar yadda yan Indiyawa suke, kowa yana waƙe matansa. Shikenan malam shi kuma da yayi aure ya auro Maimunatu, ba mu muka faɗa ba, ɗan gida ne ya faɗa. Malam ya waƙe matansa yana kiransa Allah. Yana zuwa ya fara labbaiki ya labbaiki ya Labbaiki ya Maimunatu. Ku ansa mana. Labbaiki ya Maimunatu. Labbaiki ya, labbaiki ya, labbaiki ya Maimunatu. Da wanda ya ce wa shehinsa Allah da wanda ya ce wa matansa Allah, in a kafircin ne, wanne ne tantagaryar kafiri? Wanda ya ce wa matarsa Allah. Maimunatu tana nan, mala ya sha soyayya ya fara labbaiki. Ranar bale Alhaji ma ya karkada wa Maimuna. Labbaiki ya. Nukuda ta biyar, nukuda ta biyar. A nukuda ta biyar ya ce ba abin da ya mai da Shehu wata tsiya illa albarkar rububin ƙurar takalmin Annabi Muhammadu. Jama'a, kun san mu muna da adalci. Ya ce ba abin da ya mai da Shehu Ibrahim wata tsiya, sai dai kalman tsiyan ne muke so a cire. Duk yanda annabi yake ba tsiya a gurin. Ba abin da ya mai da Shehu Ibrahim komai sai albarkar rububin ƙurar takalmin annabi. Wannan gaskiya ne, mun maka signing. Jabberi, mun maka signing. Kowa ya ce good, good, yes. Dan haka a bani diwanin Shehu Ibrahim mu karanta mai ya tabbatar. Yawwa, excellent. Ga diwani shafi na 12. Shehu Ladi, a taimaka mu. Shafi na 12, shafi na 12, kowa ya ji cewa da ya yi ba abin da ya mai da Shehu wani abu sai albarkar ƙurar rububin takalmin annabi. Da gaske ne, a gashi nan, da gaske ne, wannan maganan gaskiya ne. Shehu Ibrahim albarkan ƙuran takalmin manzo Allah yake nema, shi da kansa ya gaya wa kansa. In kana tunanin ka faɗa haka dan mu jawo shi ne, Ubangiji Allah ya shirye ka saboda albarkan wannan maganan da ka faɗa. Shehu Ibrahim ya ce walastu ara mustasanan gaira wajhihi, falaysa jamalun gairu wajhil mudassiri, muradi ya kaunil Mustafa aina ainihi, wa illa fa mauti fi shauqan li unsiri, walau laltizadun fil jinani bi nurihi lama annana wal kulli kullu mubassari, walaita Rasulallahi kana musairan libara manaran khalidan kulla mas'ari, walaiti yakasibtaini iglaini fawqahu, walaiti yakassiddiqi laiti kajafari, walaiti akuna al-yawma turbatana le, walaiti ara kullal amin al-mubashshir, walaiti akuna al-yawma turbata nalihi. Ba wai ma ni ne ƙurar takalmin annabi ban ji Ibrahim ya ce buri na ina ma in zama rububin ƙurar takalmin Annabi Muhammadu. Walaiti akuna al-yawma turbata nali, ina ma in zamanto ƙurar takalmin manzo Allah. Walaiti ara kullil aminul mubashshiri, ina ma in zamanto ni ne aswakin annabi da yake gogawa a bakinsa. Walaiti ya yawman kuntu shurbata ma'ihi, ina ma wata rana in zamanto ni ne ruwan sha na cikin kofin Annabi Muhammadu. Annabi yana kai zurr sai ya zaire ni, sai ya shanye ni, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wa hamila ka'asin, in ban zama ruwan ba, ina ma ni ne na zamanto madaukin kofin lil bashiril munawwiri wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam al munawwiri, abin haskakawa. Yace u'allilu nafsi bil wisali fa allahu yajudu bi waslin lirraqiqil muharrari, salatu ala yasina daha Muhammadin ma al ali wal ashabi ghairu mubattari. Wannan shine Shehu Ibrahim. In kana faɗan wannan magana kana ganin dan ka bata mu ne, Shehu Ibrahim, wannan Allah ya saka maka da alheri ta nan gurin, ba mu maka kyashi. Yawwa, ba mu maka good. Wannan shine magana. A gurguje da sauri, nukuda ta gaba, a miƙo min littafin marainin wayansa. Kun san ba littafin da ya raina irin littafin Maulana Shehu Ahmadu Tijjani yan mota. Mirwaqul Ushaqi Mimiya. Anan yazo a cikin aka ce wa Shehu Ibrahim Allah, shafi na 7. Muka duba shafi na 7, ba muka gurin da aka ce Shehu Ibrahim Allah bane. Al yawma qad warisal ilahu al da muka ce jahili ne kai, baka gane ba, muka ganar da kai. Kun tuna a karatun mu na ƙarshe da muka mai? To yanzu kuma ya zo sai ya kawo wani magana, sai ya ce batun cewa wai ya ce wai wani malami ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban kofi, A Shehu Ibrahim ne babban kofi, Annabi kofin madara, Shehu Tijjani kofin ruwa. In an haɗa su kuma wai sai su haɗa a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su haɗa a cikin Shehu Ibrahim, wai Shehu Ibrahim ya shanye su. Wannan maganan to na farko dai mun faɗa cewa maganan nan da kai kana nufin shehe ƙarya kake, shehe dan Shehu mai hula ƙarya ne, ba shehe mai hula ba ne wannan maganan, kuma wallahi ya sani sharri ne, saboda shehe mai hula yana ci a gwamnati shi baya ci, yake wa shehe sharri. To a ƙarshe sai ya ɗauko wannan yana kafa hujja da shi ga mimiya, sai ya ce wai abin da ya faɗa ɗin nan ai a cikin littafi yake, ga baiti nan an faɗa wa risal khitama ma al khitami fa khatmuhu la khatma yaktimu khatma zal mishraqi. Sai ya ce wannan baitin wai yana nufin cewan babban kofi, ƙaramin kofi da ƙaramin kofi na ruwa. Warisal khitama, Shehu radiyallahu anhu shine ya gaji alkhitama ma alkhitami, annabi cikamakin annabawa, Shehu Tijjani cikamakin waliyai, Shehu Ibrahim ne ya gaje su. Fakatmuhu la katma yaktimu katma dal mishraqi. To da ya faɗi wannan jama'a, kun ji sunan babban kofi a ciki? Kun ji ƙaramin kofi na ruwa? Kun ji ƙaramin kofi na madara? In ka shigo da shi kayi ƙarya ko baka yi ƙarya ba? To abin da yake damunsa a cikin baitin wanda ba su gane ba, da sun riƙe da sun shige wannan gurin. Fa bihi, da Shehu Ibrahim ne, da albarkan Shehu Ibrahim ne ya timmul fathu, ake samun fatahi, summa bi fatihi, da fatahin Shehu Ibrahim ne fathul biladi wa sa'iril aglaqi, Allah ya buɗe garuruwa da garuruwa na zuciya saboda albarkan Shehu Ibrahim. Falhibbu, masoyin Shehu Ibrahim ya haza zai rabauta, wal baghidu, makiyin Shehu Ibrahim kuma musallimun ƙaharan, ya sunkuyar da kansa dole, ko yana so ko baya so, alayhi wa Shehu Ibrahim wa jairul gassaki. Kun ga Shehu Nasir Kabara da yayi kiyayyen, yayi kiyayyen, dan an ba mu labari aka ce da ya je Shehu Ibrahim ya zo fadar Kano, Shehu Ibrahim ya ce Allahu Akbar, ba Nasir Kabara ya da ya suma.
Yayi usuli.
Yau Shehu Ibrahim ne yake jin sallah sai da ya suma. Ƙarshe da yayi kiyayyen, yayi kiyayyen, ya ga ba za ta kai shi ba, sai ya fara abuka Ahmadu wal Muktaru jadduka wal Jilani ammuka fafkar duna lisani. Kai ma ka janye, kai ma ka janye, in ka janye Allah zai yafe maka. Wannan a taƙaice kenan. Mu ba mu ga a cikin wannan baitin na mimiya yanda aka ce Shehu Ibrahim shine babban kofi, Annabi ƙaramin kofin madara, Shehu Tijjani ƙaramin, ba mu gani ba. Sannan abu na gaba, a ƙarya ne mana, ko ba ku yadda ƙarya yi ba? Sannan ya kawo magana cewa wai ai da da shi muke yin maulidai, da da shi muke yin maulidai, saura takarda ɗaya insha Allah, da da shi muke yin maulidai, amma me ya jawo ya bar yin maulidai da mutala? Tun da nake a rayuwana, ina rantse muku da Allah, ban taba ganin mutum mai butulci a rayuwana, ban taba ganin mutum mai butulci irin Abdul Jabbari ba. Ban taba ganin mutum mai butulci ba. Wanda da kake cewa da da mu kake maulidai, ba kwaɗayi ne yake kawo ka ba. Cewa da kake baka tsoron mu, baka kaza, ba cewa muka yi ka tsoro, baka tsoron mama, kana kwaɗayin abin hannu. Kuma alhamdulillah duniya tana shaida lokacin da ka nuna kana tare da mu ba mu kyamace ka ba. Wanda suke nuna ma za su yi faɗa da kai dafa maka muke yi, amma da ka kauce dole mu ma mu kauce. Sannan bari in baku wani kissa, shi ya sani, ƴan uwa in ba ku sani ba, ba akwai ɗan uwansa wanda yake ta zagin karibu a kansa ba, Aliyu Kawas da ya rasu. To wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗanda ran da Aliyu Kawas ya rasu, gawarsa ɗaukan ɗawainiyar gawar daga Maroko zuwa Lagos, wallahi yan faidan Shehu Ibrahim ne suka yi. Mutanenmu ne yan faidan Shehu Ibrahim a Agege a Lagos da suka zo lokacin jirgi ya ƙare, babu yanda za a yi jirgi ya tashi a airport. Akwai ɗan uwa mai suna Alhaji Jamil, shi yayi ƙoƙari ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, sai da aka samar da jirgin da zai ɗauko Aliyu Khawwas daga Kano. Har hoton muna da shi da yanda suka shigo suka ɗauko gawan a mota da komai, yan faida Shehu Ibrahim. Akwai zuwan mu Lagos kwanan nan, za ku ga wani hoto da muka je, akwai wata kujera shi Jabbir za ku ga ya zauna a kanta, yayi haka ana mai gaisuwa, yayi haka da hannu, ya ɗaga hannu. Kujerar Shehu Ibrahim ne da muka je sai muka ce mun farauto kayan mu mun kore shi, na hau kujerar ni ma na ya ɗa ya zo agola bayi gado, ni dan Shehu Ibrahim, kujerar ba taka bace, na hau kujerar na ce ku haska ni in yi haka ya gane mun ƙwace kujerar mu, ko ba ya ba? To kuma duk wannan halaccin da muka yi maka, ba a san waye Nasir Kabara ba, ba a san waye Abdul Jabbar ba. Duk gurin da ya taka Tijjanawa ne suka kaunace shi da zuciya ɗaya, amma yau ga butulcin da yake musu, yadda yake kafirta mana shehu ne. Duk wannan abin ya mance, ban taba ganin mai butulci irinsa ba. Sannan da kake cewa wai kai ko shehu baka tsoron sa, dama waye ce ka ji tsoron shehu? Ba ce Allah ma baka ji tsoron sa ba, ballanta na shehu. Eh, amma ka sani baka tsoron shehu, mu ma kuma ba ma tsoron ka, ba ma tsoron Nasiru Kabara. Ba kai ba ma, shi ma ba ma tsoron sa. Wannan shine magana ta gaskiya. A gurguje Nukuda ta bakwai, sai ya kawo batun duk wani baiti, duk wani baitin waƙa shi ubansa ne. Kuri irin na Arabiya, ni za a tsorata da baitin waƙa? Yau inda ana haifan baiti, duk wani baiti ni ubansa ne. Shehu Ladi, dan namun Audu tatin, bari ku ji sai mu bashi ansa. Dan namun Audu tatin, Audu na 13. Eh, Audu tatin yana sama ne ko?
Ɗauri uku a baiti ɗaya.
Eh, Audu tatin gashi nan.
Ni da yanzu abin da ake, Buhari ya rawaito, na bi na ga ƙarya ne, Muslim ya rawaito, na ga ƙarya ake wa maki. Wani baitin waƙa ne ni a yau ya isa in waiwaye shi? Ni na girma baitukan waƙa. A yau baitin waƙa inda yana ana cewa ɗa ne uba ya haife shi, ni duk wani baiti ubansa ne. Ba wani baiti da a yau za a yi shi da kafiyar huruful hija'i, komai gwanintan me yi da in ban yi gaba da shi ba a Arabiya, zan yi daidai da nasa a dare ɗaya. Na girma rigima kan baitukan waƙa.
Ka kotu a yanzu.
To yan uwa, abinda ni zan ba ku, musamman yan uwanmu da duk wani abu, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, ka kiyaye girman kai, musamman da ilimi.
Yanzu ga
Haramun ne, kuskure ne. Ko Allah ya baka abin ka dinga alfahari, kuskure ne. Kowa ya riƙe wannan. Iza zada ilmul mar'i zada tawadu'a. In ilmin mutum ya karu, sai kaga yana ƙara yin ƙasa ƙasa, tawadu yake ƙarawa. Wa in zada jahlul mar'i zada tarafu'a. In kuma jahilcin mutum ya karu, sai kaga yana ƙara yin sama, yana kambama kansa. Wa fil gusni min hamli thimari misaluhu, wa in ya'u min hamli thimari tamanna. Misalin mutum mai ilimi da mara ilimi kamar bishiya ce ta mangwara da take da 'ya'ya. In tana da 'ya'ya, rassan ta ƙasa suke yi ko sama?
Ƙasa.
Ƙasa, saboda 'ya'ya a jikinta. In ba 'ya'yan, rassan sama suke yi ko ƙasa? Sama. To duk mutumin da kaga yana yin sama kullum, ni ni babu iri na, ni ni babu, wallahi tallahi jahili ne fituk, karbu da shi, jahili ne fituk. To yanzu ku duba, a nan muka zo muka ritsa shi, mutumin da ya zo ya ce kalmar muhanu, wai zai ci Shehu Ibrahim gyara. Muhanu babu ita a Arabiya, inda wanda ya isa ya kwato Shehu Ibrahim a nan duk duniya ba ka ya ce ba. Muka caski kalmar nan muka kawo ta Arabiya, an samu wani dan kogon da ya musanta. Wasu suna ta mun wahala, suna ta mun waya, Shehu shi malam ya ce mauhanu, sun ma rude, su ba su san me malamin sun ya ce ba. Wani ya kira ni yana ta cewa wallahi kaza, ya ce wa dan uwansa karɓo wayan, he na danna mai me, sai ya ce eh gaskiya fa malam ya ce babu muhanu Arabiya. To amma dai aka rubuta wannan kuskure ne, kowa yana iya yi. Nace ƙarya ne, da kuri da kuri ƙarya yake yi. Sannan da ku duba wannan mutumin wai da yake cewa ba wani baitin, bai iya sanin kalmar muhanu ba, shi ne yake maganan Arabiya. Abu na biyu, mutumin da yake cewa arrasa'u, zai yi wa ɗan uwansa waƙan taziya, yake cewa arrasa'u a Larabci kwata-kwata babu arrasa'u, sai dai arrisa'u. Shi ne yake cewa wai ya iya baitin waƙa. Abu na uku, mutumin da yake cewa ala faskubi ya aini bidam'i kaukibi, kaukibi, a nan muka ritsa shi muka ce kalmar nan a duniyar Larabci babu wani kalma kaukafa. In akwai wanda zai kawo ya kawo, ba dan kogo ba ko dan ramin kura ne bai isa ya kawo ba. Wani yaransa da wanda suka mun waya a can, ai malam ma'auni ne, za a iya dora ta a ma'auni kaza kaza. Sai na ce to dora mun, duk da na san ma'aunai na ruba'iyai kiyasiyai ne, amma kiyasiyan akan wani ma'ana ake yin kiyasin su, ba akan kowane ma'ana, akan wani takaitattun ma'ana ne, ba kowane ma'ana zaka ɗauko kai kiyasin ba. Sai na ce mun yanzu misali in na ce kataba, daura mun shi akan kalman fau'ala. Sai ya ce ai, sai ɗan ɗan uwan sai ya ce kaman a ce kautaba, kautaba ya ɗauka jaka Wai a ce kautaba.
Ka kautaba masa mari.
Ya ce to shikenan, in an ce kautaba fassara me kenan? Sai ya ce fassaransa, eh to zan dawo an jima a kan har yanzu an jima Wannan kalmar babu ita Arabiya, ya cire ta.
Har yau bai dawo ba.
Kaukafa babu ita, asalin kalmar wakafa ne, sai dai ka ce aukafa ko ka ce wakafa, amma kaukafa babu ita a Arabiya. In akwai dan kogon da zai ƙwace shi kwata. Kai jaki ne Abdul Jabbar, ba za ka iya komai ba, kake cewa ka iya Arabiya, ba abin da ka iya. Kalmar kaukafa.
Dolo ne.
Abu na gaba, gyara ya zo ya ce ala menene, ya rabbi salli afdala salwatin, Allah ka yi wai afdala salwatin. Kalman salwatu babu ita a duniyar Larabci. Mun kore, mun goge, mun share, fa huwa raddun.
Ya tana da ƴaƴan salwan
In akwai wanda ya isa ya kawo ta ya kawo. Sannan Abdul Jabbar, ka zo kana cewa wajudi bima kad kana amkana minki min.
Cewa Muhammad Nasir wajudi bi ma qad kana amkana minki min awaka minki min dan Muhammad Rasulullah. Ku duba wannan baiti, ba wannan Chinese ne, Chinese ne, ba Larabci ba ne wannan. Sannan ka zo kana cewa wai madayi malam tudirihi, haka bai yake faɗa, madayi malam tudirihi abu wur sabu tudirihi, ba tudirihi ba ne, tudirihi.